Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, jama'a masu kallo mu da sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri mai albarka, shirin Tattaunawa. To yau dai Hausa Bakwai mun yi babban kamu, wato muna nan tare da dai wanda aka fi sani da suna Uba Ɗanlami, wato Abdulmumin Ɗanlami, shugaban jam'iyyar wato UNDC a nan ƙasar Kamaru. Kwanakin baya da mun tattauna da shi dangane da rayuwarsa da shauransu a shirin Babban Bako. To ya sake dawowa saboda muhimmanci da muka ga cewa ya cancanta a ce mun sake tattauna da shi wannan karo, musamman dangane da wato al'amura na siyasa a ƙasar Kamaru. Domin sanin kowa ne cewa ranar 12 ga watan gobe al'ummar ƙasar Kamaru kimanin miliyan 8 wanda suka yi rijistan sunansu a katin zaɓe za su kaɗa ƙuri'a. Da akwai 'yan takara 12 waɗanda za su fafata da juna a wato wannan zaɓe. Daga ciki da akwai dai shugaban ƙasa Paul Biya, wanda ya kwashe shekaru 43 kan karagar mulki, kuma yana da shekaru 93 da haihuwa, ƙarƙashin jam'iyya mai mulki wato RDPC kenan. Abdulmumin Ɗanlami dai bai tsaya takarar zaɓe ba, kasancewa da akwai wasu ɗan matsaloli da aka samu, amma ya yi niyyar wato tsayawa takarar zaɓe na wannan shekara, amma sai dai bai tsaya nan ba. Wato yana daga cikin haɗakar jam'iyyu 12 waɗanda nan ba da jimawa ba za su zaɓi ɗan takara ɗaya tilo da za su mara wa baya. Wannan haɗakar dai haɗaka ce wacce ke da suna Force Politique, La Nouvelle Force Politique, idan ban kuskure ba, NFP kenan. Wannan ita haɗakar dai ta ƙunshi jam'iyyu ne 12 kamar na ce ɗazu, kuma UNDC na daga cikin wato waɗannan jam'iyyun waɗanda za su zaɓi nan ba da jimawa ba ɗan takara waɗanda za su mara wa baya a zaɓen shugaban ƙasar Kamaru, insha Allah. Tare da dai Abdulmumin Ɗanlami za mu tattauna dangane da wato wannan haɗakar inda ake kira, ko kuma jam'iyyarsa da ake kira Union Nationale Démocratique Camerounaise, wato UNDC kenan. Za mu yi magana kan wannan ita jam'iyyar, me ta ƙunsa, menene manufarta, ya yake, wani aiki yake domin jawo hankalin wato 'yan Kamaru, su wane ne suka fi wato karɓar ita wannan jam'iyyar, da wa ya gana, da wa ya tattauna har ila yau, ko da yake da kuma wasu hotuna waɗanda suka yi yawo, insha Allah nan ba da jimawa ba za mu yi magana akan su. Muna tare da shi a wannan zaure. Shugaba, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Amin wa alaikum salam, Zakari Sani. Na ji daɗi da ganina kuma a Hausa Bakwai, kuma na gode muku, na gode wa PDG Abdullahi Sadu. Wannan ne zan ce masa ƙoƙarin da ya kawo UNDC. Na ji daɗi. Ina tafiya waɗansu télévision, mais amma chaque fois na zo nan a kaina nan daban, ina sentir kaina a gida.
Haka.
Kuma ina magana da yaren mu na Hausa. Don zan ce masa Allah ya ƙara masa ƙoƙari, kuma muna ganin abin da yake yi. Ba za mu ce ba mu ganin ƙoƙarin da ya ba. Wannan abin da ya yi, markan Hausawa ya yi, ga suna ga bakwai, markan Hausa ne, ba Abdullahi ba ne ke rubuce. Don pour ça ina gode masa, kuma Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, kuma Allah ya kare shi. Na gode, kuma ina gode wa duk waɗanda suke kallon mu a yanzu, suka bar abin da suke yi suke kallon Hausa Bakwai a cikin Kamaru da ƙasan waje, domin sun ce mini wancan sun gani, wannan ma za su tsaya su gani. To na gode muku, a dalilin ku UNDC yaɗuwa take ta yi, aikin da kuke yi. Na gode.
Madalla, shugaba, mu ma za mu ƙara ɗan wani abu, saboda duk yayin da aka ce da akwai malam Bahaushe wanda yake neman ci gaban al'umma da kuma ci gaban ƙasa, mu Hausa Bakwai ba za mu yi ƙasa gwiwa ba, dole ne mu dafa masa, dole ne mu raka shi daidai gwargwado, daidai ƙarfin da muke da shi, président. Kuma muna daɗe Ta bakin babban mai gida, ni Zakari Sado, ina daɗa jaddada maka cewa kana da goyon bayan Hausa Bakwai 100%. Nan gidanka ne, a koda yaushe kake bukatan wani abu, babu laifi, kawai sai ka yi magana ne kawai. Insha Allah haka nan zai kasance saboda babban mai gida ya riga bayar da magana a kanka. Masha Allah. Shugaba, ranar 12 da akwai zaɓen da za a yi a ƙasar Kamaru wanda ya ja hankalin mutane, ya ja hankalin jama'a. Shugaba, akan haka, abu ne mai kamar wuya a ce wasu lokutan an same ka ko a layi ko kuma shauransu, saboda wasu ayyuka da kake yi ƙasa da wasu al'amura, musamman ma ita wannan haɗakar da ake kira NFP nan, na Nouvelle Force Nationale, wacce take tattaunawa, wacce ta haɗa jam'iyyu na siyasa a ƙasar Kamaru 12, kana daga ciki. Kwanakin baya da akwai taron da aka yi musamman. Me ya fito daga cikin wannan taron, shugaba? Me aka faɗa a wannan taron takamaimai?
Masha Allah. La NFP, Nouvelle Force Politique, muna nan kaman ga mulkin Paul Biya, ga su opposant, mu kuma mun zo kaman na uku wanda suke tsakanin duka biyu. Ba mu da Paul Biya, ba mu da opposant. Muna nan akan mun ce 'yan Kamaru za mu gaya musu wani candidat ne ike nan wanda za ku yi ku bi. Domin mun da muka haɗu mun rubuta waɗansu abu akan muka ce tun da ba za mu je élection ba, gara mu zama 'yan Kamaru kaman fitila.
Haka.
Mu duba wannan mu gani me ya ce, me zai yi na 'yan Kamaru. Kowa mu duba, yanzu muna da rendez-vous dai da su duka. Akwai guda shidan da suka riga suka faɗi, amma da yawa batun campagne, waɗansu sun ba mu rendez-vous rana ɗaya kuma a lokaci ɗaya. To yanzu abin da muke sake duba, muna ganin yadda za mu yi. Akwai kuma exigence ita wanda ita jam'iyyar take mulki ta bayar a kan in wata za mu zo mutane 10 duka mu zo mu duka. To waɗansu na wani gari, domin a cikinmu akwai su maire wanda suke nan président de parti, amma maire ne. Ka gane? Akwai kuma waɗansu wanda suke Duwalan nan, akwai a Yawunde. Yanzu kamar za mu gyara kanmu a lokacin da ita wanda ta faɗi mu haɗu, mu je mu gana da ita. To abin da zan iya faɗi, an ji mu, an san manufanmu. Irin wannan abin in yana faruwa da yawa waɗansu ƙasashe, kamar partin da ba za su je takara ba, she su kalli wa za su ce wa jama'a ku bi su, domin ga abin da suka
yi. Shugaba, amma ina so wato ɗan haske, saboda ka ce jam'iyyu 12. Daga cikin jam'iyyu 12, ina so in sani da akwai waɗanda ban da kai, da akwai waɗanda suka yi niyyar tsayawa takara ba su samu dama ba, kamar da kai ma ka yi niyya daga cikin waɗannan 12.
Muna nan mu huɗu a ciki. Muna nan mu huɗu. To a wannan ita Nouvelle Force Politique a Kamaru, alhamdulillahi, daga shi coordonnateur shi ni. Kuma baran iya ce muku yadda 'yan uwanmu suke faɗa, a da yawa daga cikinsu, Paul Biya na son mu, shi ne ba mu kaza. Wannan muna erreur. Ku cire wannan a kanku.
Za mu dawo kai, insha Allah.
Aikinka ne ke sa ka a waje. Aikin da muka soma mu zo nan Duwala ban bacci, wani a cikin bus nake bacci in iso nan. Baran kwana ban sake koma don akwai abin da zan yi a Yawunde. Akwai abu a nan Duwalan, sake ɗaukan mota in iso nan. Kai ƙarshen ma na ga mun zo sau biyu da chauffeur, na ga zai ɗauki min lokaci, kawai sai dan jan bar mota a tasha, in ɗauki bus domin yi bacci a hankali, domin ni ma direba ne. Ko kuma koyaushe na ɗauki direba yana ja na, ba zan iya yi bacci ba, ina kallon waɗansu abin da
yake yi. Kana ga wasu kurakuran da kai idan kai ne kake ja ba za ka samu wasu, ba ka da kwanciyar hankali, ba ka da kwanciyar hankali.
Ko ba ni ba ne nake ja, na san ita tsarin hanya.
Maganan kodin hanya.
Haka, haka.
Shi sa nake kallo domin
Ko da ke na Kamarun na da bambanci da na Turai da
shi ne wato akwai bambanci, amma yana da kyau.
Idan ka duba hanyoyi da kuma layi da zanen da ake yi, wasu wurare ma babu.
Wai ina da kyau Na gode maka. To amma she ka gani yanzu nan zai je ina tafiya, zai ɗauki doublé ko a kwana, ko kuma ya gani zai iya yi doublé. Shan ce masa a'a, yanzu in wannan ta tsaya, ko kuma yana bin mota haka da Tap tap, duk kaga wannan Bai ba ko a cikin gari muke yawo da direba na, ina wato an yi masa maganar na gajiya da yawa.
tap tap hakan nan. bai ba da rata. Dai kada kamar mai tukawa kuma ba.
To ina nan mal à l'aise, amma dole ka yi wannan. Ban jin daɗi. To kaga muka zo Duwala, na zo nan so uku, so huɗu, sannan aka fitar. Ina zaune, shi wanda ya fara tattara mu, ka nuna foton shanan, ya ce kai ba wajen da za ka ɗauka, shi dai ka bi ni. Ya nuna ni a cikin duka ana zaune. Na ce masa da kyau, suka ce gashi.
Haka shi ne mai hulan gargajiyan nan ko?
Shi ne mai hulan gargajiya, ga na kusa da shi. Ya nuna ya sauran, ya ce wa duka aka ɗaga hannu, aka ce mun ga aikin da yake yi kafin abin nan taɗu, mun ga su réunion, mun ga kuma abin da yake kawa na ga ya yi tafiya, ya cancanta ya zama mai binka. Kwanaki ma wani ɗan tarzoma ya ɗan taso a cikin abin ɗan guntu.
Ɗan takaddama hakan nan.
Suka ce mini in ɗauki kai, na ce ni ban wannan.
Wato ka yi mishi kaman
Suka ce ya yi, an ce masa ya kaza.
kaman juyin Mulki alal misali.
Na kira su muka sake taruwa, na ce musu in mun sa shi a gaba mu bi shi. Wanda ya ce bai so ya bi shi, ni ma kai ya bi ni, domin gobe abin da kuka yi masa za ku yi ku yi min.
Haka ne.
In za mu gyara, mu gyara tafiya. Muka zaunar da shi, muka ce to in za ka yi abin nan, kaka zo ka gaya mun ka yi, ka fara zama mu yi sannan ka shaida. Shi kenan. To gashi nan yanda abu yake tafiya.
Haka, wato taron da aka yi ba samu sakamako ba, ana za a sake nazari kuma a duba a gani har yanzu ya za a yi. Yanzu wani tsari kuka saka na tantance wanda ya cancanta ku mara wa baya, alal misali?
Mun saka tsari.
Wani irin critère, kamar ake faɗa da Faransa?
Mun saka tsari kaman candidat ya nuna zai fara sa matasa a gaba, kuma in ya yi sayin wannan, ya zamana ya yi matasa a gaba. Maganan aiki, kasan akwai kula da matasa daban, don akwai matasan da suna tasowa ba su samu, ba su da shekarun shiga aiki, kuma su sun bar sukulu. Me za mu yi da su kar su watsu hakan nan?
Haka ne,
Mun saka wannan. Mun saka kuma matasan da suka yi boko ba su da diplôme, me za ka musu? Wanda za su yi kasuwanci, ga yanda za mu yi musu. Wanda kuma ba kasuwanci za su yi ba, wani formation za sa su, gwamnati ta biya. In sun yi daga fitowansu a sa su a ciki. Kaga wannan na ciki. Yanzu kuma wanda suke da aiki suka ɓatar da aikinsu, suka rasa me za su yi, me za ku yi musu? Kaga ɗaya wanda muka kawo kuma shine wannan maganan chômage, maganan zama ba aiki. Muka kawo maganan da yake min ni ne na kawo wannan, na sa maganan baƙi, me za a yi, wani mataki za a ɗauka na a sa baƙo in ina Kamaru, a san da zaman shi, a san inda ike, a san yaushe ya zo, in ya bar gari a san yaushe ya bar gari. Duka ƙasa na wannan. Duk wanda ka ji ya buɗe baki ya ce maka ka damu baƙi, to wannan na ɗaya bai aiki. Bai aiki. Don duk wanda yake aiki, ba ina nan, baƙo na nan, shi ina aiki, gwamnati ta san gidan shi, ta san abin da yake yi, ta san in yayi wani laifi za a zo a ɗauke shi, domin akwai 'yan uwanka, akwai iyaye, akwai za a ɗauke ka. Baƙo bai tasowa ya zo da iyayen shi, kuma muddin ya abu haka zai iya ɓata ya tafi abin shi. To wannan kaga kai ma kana cikin matsala. Kana zaune da baƙon da ka san sunan shi ne kawai, kuma ka san garin da ya taso, amma baka san yau in ya fita cikin Duwala ta ina za ka soma neman shi. Muna so gwamnati Ta tsara wannan abu kamar da kowane ƙasa suke yi. Arabie Saoudite na yi, ƙasan inda ma musulunci yake.
Ba kamar mai wuya ba ne a ƙasar Kamaru irin wannan tsarin, shugaba,
halin yanzu? Wato ba, wato kaman wuya, kaman ya zai iya wuya? Gaya mini, wato gaya mini yadda wani kuɗi gwamnatin Kamaru za ta sa. Mun saka wannan akan lalaci.
Mu ɗauki misali kamar maganar katin shaidar ƙasar Kamaru.
Misalin wanne?
Carte d'identité.
Carte d'identité ƙasar Kamaru.
Yauwa, ka san an samu matsaloli iri daban-daban akan carte d'identité. Har yanzu mutane sun yi kati amma sun kasa ɗauka ko kuma ya kasa fitowa, kamar da wasu ke cewa, musamman ma a da, wanda har yanzu ya zama musu babban ƙalubale, suna tare da récépissé har yanzu. Maganar ɗan takardar haihuwa abu ne wanda ya zama al'umma ƙalubale. Yawanci suna nan takardar haihuwa ma saboda da akwai na jabu, da akwai na kaza, yawanci ba saka shi a na'ura. To mutum ya shigo ƙasar Kamaru, kamar da ake cewa Kamaru nan kamar wani kamar Amurka. Mutum idan ya shigo ƙasar Kamaru, shi kenan ya ɓace. Wani ma zai zama ma ɗan Kamaru ma ba tare da wata matsala ba, kuma ya ci gaba da al'amuran shi na yau da kullum ba tare da. Yanzu kai ya kake gani za a canza wannan abin kamar a ƙaramin lokaci, shugaba?
O'o, ba ƙaramin lokaci ba, amma a soma. Da ba a yi ba, gara an soma. Shi ka yi magana ka ce kaman Amerika. Wa ya ce muku Amerika? Amerika tukunna kafin ka shige ta, sai dai wanda suke shiganta ta baya-baya, ta
ƙasa-ƙasa. Kafin ka shiga mai wahala, amma kana ciki shi kenan.
Da.
Président.
Da yanzu guje-guje ake da sojoji.
Saboda zuwan Donald Trump.
Abin da nake son kai ka kenan. Wanda suke carte d'identité wanda ba da kyau, wanda suke tsammanin sun je an yi musu acte de naissance a ɓoye, sun je sun yi carte d'identité, su jira kansu. Domin gwamnati na da abu ɗaya. Za ka yi kai wani abin da bai ka yi shekara 10 da shi, ran da aka ɗauko ka, shi ka biya. Muna so mu a yi aikin wannan. Duk wanda yake amfani da carte d'identité Kamaru, a ya ɗauke ta a cikin banza, wani ɗan Kamaru ne taimake shi samu wannan, su jira kansu. Domin duk abin da shugaba yake yanzu nan, abu ne da in mulki ta sanja za a cancanta komai.
Wato on va refaire le Cameroun.
Wani ƙasar.
kamar da wani ɗan
C'est normal. Za a wuce, za a wuce.
Tout à refaire.
Troisième République. Mun samu ko deuxième République ko troisième République, troisième République ko deuxième République. A cikin ɗaya dai, parce que je ne sais pas, lokacin da Ahidjo ya ɗauka, la même République ya ba wa, bon, l'autre a eu le changement parce que ya cire lokacin Ahidjo, ai babu abin nan, limitation de mandat.
Babu.
Donc pour nous, a wajen mu ya saura toujours la Première République. Mais nous voulons passer, muna so mu wuce, pour dire, muna so mu wuce a deuxième ƙasa. Komai za a tantance. Baƙon da ya ɗauki nationalité a ɓoye, wannan kan za a taɓo shi.
Za a sanja komai.
Za a sanja komai.
Tout est à refaire.
Ba abin da yake ɓoye. Wannan a wannan za a yi. Ka san me yasa nake gaya 'yan uwana abu da yawa? A lokacin da mun ringa ji, oh, mun gode, Paul Biya ya gane mu. Da sauri na ce ku yi hankali.
Paul Biya ya kare.
Ya gane mu, shine gane mu. Na ce ku yi hankali, ku bar faɗan wannan. Don Allah a tsayar. Na yi ta wannan lokacin ma ban nan président. Ana irin su sha'anin groupe, ya shine ya gane mu, na ce ku tsayar.
Shi ya tabbatar da mu kake so ka faɗa, président?
Shi ya tabbatar da mu.
Madalla.
Mutum bai tabbatar da ku a ƙasa. In dai shi ne tabbatar da ku, to ku jira kanku, in ya tashi wani zai zo ya share wannan tabbatan, kuma dole ku fita.
Ya tabbatar da Hausawa a matsayin 'yan Kamaru kenan.
Eh, abin da suke faɗa.
Suke cewa kenan.
Abin da suke cewa kenan. To duk ku duba Amerika mana, duk abin da shugaba ya yi par décret, kai in ka hau, in ka zo, par décret kake share nashi. Kuma tabbatar da mutane a ƙasa, décret zai yi. Sun ce ya yi décret, a za a iya share décret. Tabbatarwa assemblée ne. In ma za a tabbatar da mu, Assemblée nationale za ta tabbatar, ta yi vote, ta tabbatar, kuma a saka a constitution. Shi ne tabbatar. Mais on n'a pas besoin de ça. Mu déjà mu 'yan Kamaru ne. Ya za ku ɗauko kanku wani wannan mutum ya gane mu, wato mai shi bai taɓa faɗa ba, ba inda aka taɓa ji, ku tashi kuna wannan.
Madalla, shugaba, za mu dawo insha Allah. Jama'a masu kallon mu sauraro, kuna sauraron shirin na musamman da Abdulmumini Ɗanlami, shugaba zan ce na jam'iyyar UNDC a siyasa na ƙasar Kamaru.
Shugaba, tafiyan da ake shi zama da cewa jam'iyyun haɗakar ɗin da akwai su kamar da yawa, da akwai G20, wayanda su sun riga sun ce suna goyon bayan shugaban ƙasar Kamaru, da akwai jam'iyyun na haɗaka na Union Nationale pour abin da gashi na da suna na
Union, wai Union Populaire na wanda wasu suka fitar domin
na Manidem.
Manidem.
UPC.
UPC, ya Union Populaire du Cameroun.
Abu makamancin haka. Su a yanzu suka gabatar da Issa Tchiroma Bakary a matsayin ɗan takararsu na wannan zaɓe. Yanzu ku a NFP, ya kuka kalli wani aiki da su suka yi?
Eh to, suna wannan na a koma bayan mutum ɗaya, ko Issa Tchiroma, ko Akere Muna, ko Buba Bello, ko kuma sauran in. To amma mu a NFA ba mu ce za mu bi bayan su ba.
Ɗan takara ɗaya ba.
Ɗan takara ɗaya ba. Oh, ba za mu bayan su.
Bayan su abin suka yi.
Muka ce za mu ga kowane candidat, kowane
ɗan takara.
Ɗan takara. In shi ne ya ci, kafin mu gan shi. Amma za mu gan su yanzu ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, muka ji manufan kowa. Za mu jira mu gani a lokacin sun fitar da mutum, mu sake koma mu ga
Yawa, Union pour le changement.
Union pour le changement, exactement. Sun fitar da wani slogan, Union pour le changement, wato a haɗu a bayan mutum ɗaya. Haka ne kan, ba komai. To yanzu za mu jira, in ba za mu jira wai ya daɗe mun ba, domin campagne ya kusan soma. Muna cikin ganin su kowane shugaba, in sun ce munu ga wanda muka fitar, za mu sake ganin shi. Yannan ya tashi da shi, da programme shi, da programme RDPC. Kun san muna son sabon abu, amma muddin lokacin da tsoho ya fito ya ce ya yarda da programme, zai sanja duk abin da muka faɗi. Kun san akwai risque minime wanda tsoho, kun san komin maganar shi da ya ce ya sanja, ya ɗauki wannan, za ku iya ku ci galaba a kan maganar da ya faɗi da sabon da yake zuwa da zai yarda muku da komai domin ya hau mulki, daga baya sanja. Mun ga wannan a wajen Senegal, Macky Sall, lokacin da ya ɗauka, Union pour le changement ne ta kai shi, irin wanda opposants suka yi kuma suka kai shi. Lokacin da ya ɗauki mulki a Senegal, wawwatsa su ya yi, ya kama wanda zai kama, domin ya san su ne ƙarfin shi. To in ya baza su, ba wani ƙarfi.
Babu tabbas akan siyasa, kamar da wasu ke cewa.
Haka ne kam.
Shugaba, abu ne wanda ya zo da mutane, wato an cece-kuce kan wato wannan mataki da suka ɗauka na gabatar da Issa Tchiroma Bakary a matsayin ɗan takararsu, kuma suna kira ga jama'a cewa su mara ma Issa Tchiroma baya. Mun ga wasu fotuna waɗanda ka gana da Issa Tchiroma Bakary ɗin, sai aka yi magana cewa mai yiwuwa ne ma Abdulmumin Ɗanlami yana marawa. Wasu ma sun ce ka sanar cewa za ka marawa Issa Tchiroma baya saboda foton ku da aka gani da tattauna da kuka yi. Président, me ake ciki? Hakan in ne kamar da muka samu labarin cewa za ka mara ma Issa Tchiroma baya? Haka ne.
Wato mun iso cikin abin da zan ce maka siyasa. To wanda kake ganin nan da ni da Issa Tchiroma, siyasa kenan. Wanda suka faɗi wannan, ban fito na faɗi na ce zan mara Issa
Wato sai aka yi foton nan.
Issa Tchiroma bai fito ya ce na ce zan mara masa ba.
Haka.
Na wannan ganin shi a na biyu ne. Domin na fara ganin shi, muka ɗauki lokacin za mu haɗu, na gaya masa kan ina son abin da yake yi. Na zo daga zuwa wajen Issa Tchiroma, na ga muna zaune. Ban zo kaman na zo wajen wanda na san ya kai ƙarfi akan siyasa ya fi ni.
Gogagge.
Gogagge. Ban ɗauko wannan ba, domin na ɗauko wannan a kaina zai samu Zai samu yawwa, Da na zo daga zama.
Za a karaya. Tunaninka zai ɗan gushe, zai hau kanka kuma. Za ka samu complexe de supériorité ake kira.
Abin da ya sa shi murmushi, wannan ka yi wannan. In kana nan président parti, shi ma yana nan président parti, yi magana da shi sosai. Amma
ka gar da gar a matsayin ɗan siyasa kai ma.
Shi kenan. A matsayin ɗan siyasa, domin ya san a lokacin da za ka so magana, shi ɗan siyasa, ƙwararren siyasa, ya san inda zai tsayar da kai.
Ya san
matsayin, ya san iyakacinka.
Ya san manufarka.
Zai san manufanka, kuma zai san iyakacinka.
Haka a siyasa.
Zai san daga zuwa zama, muna zama muna gaisuwa. Na ce masa, na san kai mutum ne mai faɗan gaskiya. To ni ma mai faɗan gaskiya ne. Yanzu da ni da kai za mu yi maganan gaskiya. She murmushi. She ce, tun kafin ma mu soma magana, Na san abin da yake jira na.
haka.
To ka gani muka yi.
Za ka yi ɗan gaya ma ɗan kaɗan abin da kuka tattauna kai?
Eh, za ku ji.
Wala Allah na san ka riga wataƙila kun tattauna kan maganar zaɓe. Wannan nake Yawa, ka tattauna kan, kun tattauna kan maganar zaɓe.
A'a, mun tattauna kan maganar zaɓe.
Wala Allah ma yayi maka magana mai yiwuwa ne sani Issa Tchiroma Bakary ya ce yana buƙatar ka zo ka mara masa baya. Domin 'yan siyasa shi ba
Na fara gaya masa wannan tun kafin mu soma, na ce ban zo mara maka baya ba. Amma na zo Sauraronka.
sauraronka.
Kaga lokacin in ai ba mu yi la NFP ba. NFP muna cikin yin ta.
Kafin NFP ne wannan.
Kafin NFP ne wannan, mu haɗu mu 12. Da na je na same shi, na gaya masa kan akwai abin da zai fito.
Haka.
Ya ce me zai fito a cikin opposant? Na ce masa, oh.
Baka sani ba dai.
Baka sani ba, amma bai gano ku ba. Ya yi ta so ya ji, ka san ɗan siyasa.
ɗan siyasa, Buga ciki.
Ya yi ta so ya buga ciki. Yanzu daga baya muka tashi muka yi magana, ai na gaya muku a faɗa, na ce mun yi magana da Issa Tchiroma, za mu yi aiki tare ko ba za mu yi ba. Na faɗi wannan kuma na gaya masa a gaban shi. Na gaya masa, na ce za mu gani za mu aiki tare ko ba za mu ba. Ya gaya mini, ya tambaye ni, to ni kan ko za mu yi aiki tare, wani ƙarfi za ka ga kani? Wannan ɗan siyasa, duk wani abin da kake yi, ina so ya ji me manufanka, me ƙarfinka.
Domin ya san kai Bahaushe ne, kuma ya san wala Allah Hausawa, ta bayanka za ka iya ani mara masa baya. Sai dai shugaban na da tambayar da zai maka akan maganar UNDC. Shugaba, ya za ka yi da UNDC a lokacin da NFP? Domin wasu lokutan Issa Tchiroma Bakary da akwai sharuɗan da aka bashi yadda da su, da wasu watakila Allah wannan sharuɗan ba su yadda ba. Da yake Union pour le Changement dama ta ce an tuntuɓe wasu waɗanda ainihin aka ba su sharuɗa kamar na shekaru 3 ko 5 ya miƙa mulki, yana daga cikin sharuɗan da aka bashi, kuma ya da dama shi shekara 7 zai yi kawai gyara ƙasa kawai ya bari. Bayan haka nan kuma da akwai sharaɗi kamar cewa bai zai fifita jam'iyyarsa ba, AFC, ANC bai zai fifita ta ba. Idan ma zai je campaign da sunan haɗakar da aka yi ne zai je campaign, wato UNC kenan. Shugaba, ya haka ne zalika shashin ku UNDC, ka fara ɓoye UNDC, ka sa
NFP,
ka sa NFP a gaba ko kuma ya
Ba mu yarda da wannan ba. Ka san za mu iya mu yarda da wannan a Issa Tchiroma don mulki zai ɗauka. Kaga daban ne. Mu ba mulki za mu ɗauka ba.
A tsakaninku yanzu, a tsakaninku ba maganar UNDC ake yi ba, ko kuma shirin jam'iyyun da suka haɗa kan ɗin, haɗakar 12 ɗin. Yanzu maganar NFP ake yi, ko ba haka ba ne?
Haka ake.
Yawa, yanzu shugaba, idan ma za a bata bina yanzu UNDC kenan ta wani ɓangare idan duba ba za a saurare ta ba wannan lokacin kenan.
Za a saurare ta.
Kowa zai aikinsa.
O'o, mun faɗi a lokacin da muka haɗu, muka samu rabi sun bi RDP, suka ce mu bi RDPC. Rabi suka ce mu bi wannan. A lokacin da ba mu samu fita ba, mu samu mu 12, mutane bakwai ba su fi a masu son RDPC ba, ba za mu tafi ba. She mu fito mu ce ba mu samu jituwa ba. NFP na nan, amma ni président UNDC na fito na ce zan bi candidat na Issa Tchiroma. Akwai wanda suke cikinmu Paul Biya ne, akwai wanda suke cikinmu Akere Muna ne. Haka muke, kowa na da nashi.
Akwai Cabral Libii ma
wataƙila. Akwai Cabral Libii. Yau ma akwai wanda suke nan ba, wato suke son Cabral Libii. To ka gani, Za mu ga candidat da zai yarda munu, mu ga kuma ƙarfin shi. Kuma akwai wani abu ɗaya. Za mu sa wannan candidat a législative na zuwa, municipal, législative.
2026 da za mu
shiga. Da shida. Mu ce masa, in muka mara maka baya yanzun nan, lokacin da élection législative zai zo da député, garin da nake so, ina so kai ka cire ƙuri'anka wajen, UNDC ta jefa.
Ok, wannan yarjejeniya kuka yi tsakanin
Shi in ya rubuta wannan, kamar na son in samu maire a nan, a New Bell, in samu maire a Briqueterie.
Haka.
In samu maire.
Ko Obala.
Obala na riga na haɗa kai da wani, akwai wani wanda yake cikinmu, yana ce mini ya ji daɗin da ya samu wani ɗan Bala. To kaga wannan yanda muka yi da shi, za mu iya ko in bar masa nan, ko ya bar min nan, amma zan samu su conseiller na. Zai ɗauki tête de maire. Mais conseiller na za su yi, suna shiga da yawa cikin mairie Bala domin za su yi contrôler action. To kaga wannan mun riga mun tantance wannan. Ina cikin NFP, la Nouvelle Force Politique, amma ina da Ba zai hana ka aikina ba
Ba zai hana ka aikinka ba na na UNDC ba. Amma sai dai kuma ba za ka, domin ka yi magana kamar cewa kana da kowace kenan na RDPC a ciki.
Akwai.
Wanda ba samu jituwa ba, kamar kai wataƙila ka ce kana kamar SNC, Issa Tchiroma Bakary, ko ba ka ba, shugaba?
Kowa na da mutumin shi.
Wato ka tabbatar nan cewa kana tare da Issa Tchiroma Bakary da shugaba.
Wannan misali na ɗauko musu.
A wani misali ne?
Misali ne, don yanzu akan maganar misali muke ko? Ai baka tambaye ni ka ce wa nake bi ba.
Sosai.
Misali muka ɗaɗɗauko, shi ne ma na kawo maka sunan.
Haka.
Domin wanda na je na yi foto da shi ne.
To shugaba, idan za a ce yanzu ka zaɓi mutum ɗaya daga cikin 12.
Kamar zaɓi mutum ɗaya daga cikin 12? Na son zaɓi kaina da na shiga.
To, da ce.
Da ce ba? Da na shiga, da zan ce maka na zaɓi kaina.
Yanzu ba maganan ba.
Yanzu ka san muna yin television. Daga ciki za su, Gobe za su fito su ce ya ce yana son wani.
Da akwai 12. Da a ce, na ce, da a ce za ka zaɓi mutum.
Shi ne nake ce maka, da ce zan zaɓi mutum, ni kaina zan zaɓi. To kuma ni ban je ba. Ba mun tsaya kan da a ce ba.
Ba ka zaɓi kowa ba.
Mun tsaya kan da a ce. Da a ce ka yi min je mini. Da a ce na je shan zaɓi kaina. To tun da ban je ba, ya kaga da a cen ka kuma ya zai iya yi?
Shugaba, ana maganan in Grand Nord, arewacin Kamaru, an riga an mayar da shi kaman ana buƙatar mulki ya koma can. Wasu na adawa da cewa menene sa mulki zai koma can, me sa mulki bai zai koma North-West ko South-West ba, alal misali makamancin haka, ko kuma me sa mulki bai zai koma yammacin ƙasar Kamaru ba, Ouest. Wato mulki ya zama entre sud et Nord.
Nord.
Wasu na Grand Nord, wasu na adawa da wannan. Kai ya kake gani, mulki ya cancanta, mulki dai tsakanin Grand Nord da East?
A cikin demokrasi da shi mai ƙasa ya ce za mu ringa tunawa da shi akan wanda ya kawo demokrasi. To ai ya kawo demokrasi kuma shi ma ya kusan fita demokrasi. Yanzu muna ganin mutane da suke ce a'a, a yi ping-pong, wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan. Wannan ba demokrasi ba ne. Ba demokrasi ba ne. Za ka ga ƙasashe, manyan ƙasashen duniya, ba région ka ba ne take sa ka ka zama. Aikinka da mutuncinka da yanda aka ga za ka tafiyar da ƙasa, shi ake
ba da ƙasa. Amma yawan kuri'u idan ka duba, nake ga pourcent, nake ga 30 ne nake gani yake fitowa daga arewa.
Daga arewa su duka Grand shi sa ake faɗa ai.
Extrême, gabaki ɗaya Wato kenan suna da ƙarfin faɗa a ji.
Wannan yana da kyau, amma ba demokrasiya ba ne, domin za ku ɗauki shi ɗan Nord ɗin ya zo ya ɓata. Shi sa ba a, wato za ku ɗauki wannan shi ɗan Nord. Duk tun da an ce demokrasi ne. Ka san mai ƙasarmu ya riga wannan ka yi ƙarya, da ba mu san wani abu ba, a'a kai wannan Bamileke ne, da ya zo wannan ya daɗa ƙarfi.
Ya ruruta wato wannan.
Wannan ya sa Da aka ga yanda yake siyasan shi, shi aka san shi bai faɗa da bakin shi ce ƙabilanci ne, amma yanda Akwai ƙamshin ƙabilanci.
ɓangaranci. akwai ƙamshin ƙabilanci.
Ba za ka iya ka ce kana cikin palais ba, dukkan mutanenka à plus de 90% Yawundawa ne.
Sannan ka ce da wasu ma'aikata da aka sanannu da aka sani na gwamnati.
O'o, na ce a cikin gidan da yake zaune.
Na ce da wasu ma'aikatan ma.
Yanzu aka fito wajen ma'aikata da za ka tafi ka ji ƙabilan mai ƙasa ke yi. Wannan da mutane suka ga wannan, she ka ga kowa ya soma haɗuwa, ya koma baya, ya riƙe nashi ƙabila, ya ce tun da abin ya zama ƙabilanci. To, amma mun iso wajen 'yan uwanmu Hausa da su har yanzu ba su gane wannan ba.
Madalla, shugaba, ka shigo ta ɓangaren 'yan uwa Hausawa, kamar da ka ce, shugaba, ka fi samun wata ƙabila ne ta fi baka ƙarfi, ka fi samun karɓuwa daga cikin ƙabilun Kamaru?
Baran iya ce maka ga ƙabila ba, don kullum UNDC na samun mutane. Kamar da nake Yawunde nan, mutane sun zo gidana da yawa. Baran ɓoye maka ba, Hausawa sun zo. Amma Hausawan da suka zo babu sabo, wanda na san su ne. Amma a Bafulatanai sababbi sun zo. Sababbi sun zo, sun kira ni, sun zo, sun fita, waɗannan sun zo. A sauran ƙabila kaman Musa Anna, 'yan Yawundawa sun zo. Kaman wani shashin ya taso har daga Eseka.
Haka.
Na ji daɗin wannan.
Sashin Nyong-et-Kellé.
Bassa.
Centre kenan sashin.
Ya taso ya zo har bureau. Shi sa ka gani nan da nan da na ga aiki ya soma min yawa a gida, nan da nan na gyara, na buɗe bureau na. A cikin gidana na buɗe na babban A nan Yawunde.
ciki haka. A nan Yawunde.
Na buɗe babban ciki, na sa bureau, na sa komai, na tashi, na ba komai, na tashi Shan shigo bureau na.
shi. Kana tarbar baƙi.
In na soma aiki a wani ƙarfe 1 dare na.
Kamar da wasu fotuna ma yake nuna yake.
Na ce maka, ba, yanzu politique ne mai ce mini a nan za mu ɗan tsaya, je kai bacci.
Shugaba, yanzu kamata ya ce mun yi magana kan siyasan, kamar da nace da siyasan Hausawa da dai shauransu. Saboda galibin Hausawa idan aka duba na jam'iyya mai mulki ne galibin su. Idan za a ce kaso cikin 100, za a samu kila kaso 95.
Ya fi.
Ya fi. 98, mu ɗan ɗora ɗan takwas a kai.
Gaskiya mun ɗan ɗora ɗan
takwas. Wato ya zama 98. Wato biyun nan za su ɗan zarce suna ɗan wani shashi daban. Shugaba, me ya kawo haka?
Wato kace 98 a Hausawan Kamaru.
98%.
Shine 98%. Biyun da kace nan, ai ba wai suna wani parti ba. Domin 2% nan na da yawa. Ba za ka ce suna wani parti ba, domin da an ga yawansu ai. Yau da Hausawa na wani parti daban ba RDPC ba, da za a ce maka Hausawa fa in ba su a RDPC suna MANIDEM.
Ko suna UNDC.
Suna UNDC.
Ba Hausawa UNDC, ba Hausawa.
Wato, misalin ne. Misalin yanzu akwai Hausawa da yawa. Kuma muna aikin nuna musu da yadda kuke politique da.
Yanzu ba haka ba ne.
Kwata-kwata ba haka ake politique ba. Su yafe ni. Kwata-kwata ba haka ake politique ba.
Wato kai kana ganin cewa ba ma 'yan siyasa ba ne.
To ka san mutum ne ke kiran shi kan ɗan siyasa. Amma abin da yake yi ne za ka san ɗan siyasa. Kowa zai fito daga anguwa, in ka tambaye shi ce maka ni ɗan siyasa. Ba za ka hana shi ce shi ɗan siyasa ba. To amma me yake yi? Siyasa na da code. Siyasa na da, me zan iya ce maka ne, wato siyasa na nan kaman gida ne hawa har 10. In ka buɗe ƙofa ka shigo, kai ɗan siyasa ne ba? Ai za ka soma ɗaya, biyu, ka shigo ɗaki ɗaya.
Da akwai tattauna da
ka haura. To, wani siyasa ne daga ka buɗe ƙofan ka shigo, ka zauna ana ta haura ma ba ruwanka. Ka ce inda na zauna nan ba mai tasana. Ka zauna kai kaɗai a waje ɗaya ana ta haura, kana jin da ake ta haurawa.
Siyasan Bahaushe kenan kai kake gani.
A wannan, a dai So, bayan siyasan waje ɗaya.
siyasan waje ɗaya, alal misali kenan. Bai da buri, bai da manufa.
Yawwa, parce que ko daga nan ma masu wucewa suna haura, za ka ce, "Kai, in akwai wani abu ku kira ni fa," bai faɗan wannan ma. Kulle ƙofa yake yi. To, wani siyasa ne kake waje ɗaya, ka yi shekara 10, shekara 15, Shekara 30 akwai wanda suka yi wannan. Ba kai da yawa ma, daga nan ma da aka cika a sama aka gangaro, aka ce, "Me kuke a nan? Ku fita ku ɗan tsaya can." Suka ce, "Yallaɓai, mun ji daɗi da tun da ba waje muke ba, bari mu tsaya nan." Akwai su.
Haka, a sala tente.
Akwai su.
Ko a faranda.
Wato ka san misalin da zan faɗi, sun shigo ɗaki na fari, maimakon su faɗan haura sama, she suka zauna nan. Daga nan kuma ga sun daɗe ba wani abin suka yi, she aka zo aka ce musu, "Me kuke? Ku fita." Akwai wanda suka samu fonction a sama ai. Daga baya yau ba su da fonction a communauté mu, babu ko akwai?
Akwai.
Akwai da yawa wanda muka sani ma akwai, a nan New Bell ma akwai. Sun samu matsayi, daga baya suka zo ba su da matsayi. Bayan sun yi shekara 10, 20 a kan abu, sun kira kansu ɗan siyasa. Ya za ka ce musu 'yan siyasa? Me siyasa tukunna?
Président, me siyasa?
Ya, madalla. Siyasan da ake faɗan, kana yin siyasa, kamar yanzu na nan président UNDC, na shiga siyasa domin 'yan terin Kamaru, 'yan Kamaru. Yau in akwai abu da ƙasashen gefe-gefe, ina nan mai ƙasa. Ba siyasan da zan yi wai bari in ce kamar da Paul Biya yake yanzu nan, ya san siyasa, amma domin zaman mulkin shi ya take waɗansu abu. Ka gane? Shi a aikin da muka gani yake yi, ba domin ya yi wa Kamaru aiki ba ne sosai. Mulkin na fari zaman shi ne. Zaman shi tukunna, daɗewan shi ya sa a gaba.
Wato idan ka hau wani waje, kai ƙoƙari ka dawwama wannan waje.
mai ƙasa, To in kuma ka ɗauki wannan hanya, da kyar za ka ji kukan mutanenka, domin kowane rana kana so ka dawwama a wannan wajen, ba za ka ji kuka ba. To shine yanzu kake gani 'yan Kamaru a duke su a Gabon, a duke su a wani ƙasa, a kama su a wani ƙasa, a ƙona su ma a Brazil, a kama su a Faransa, kunne na rufe.
Ga su ma sun soma ma tafiya Rasha, yaƙi na an ɗibe su ana tafiya yaƙi.
To ka gani, to a siyasan da kake ji ɗan siyasa wanda ake ce na 'yan terin 'yan ƙasa ne, ana taɓa ɗan Kamaru a Gabon lokacin zan, parce que akwai duka, ça a été prévu, akwai ambassadeur, akwai kuma ministère des Relations extérieures. Yanzu nan za su yi agir akan an taɓa ɗan Kamaru. Shine ake faɗa siyasan al'umma. Yanzu mu dawo cikin anguwa. Kana so ka san 'yan anguwa na siyasa? Yaya ake yi ku kuna zaune a waje ɗaya, ku tashi, ba kasa kuka yi ba, ba hana ku aka yi ba, amma ku tashi ku kama bayan mutum ɗaya, ba shekara ɗaya mai ba, ba shekara biyu ba, balle ce ku kun taimake ni. Ga wani a gabanku wanda shi ya san siyasa, shi mai fito ya ce wannan wajen Ni ma na so.
ni ma na so. A je a buga da shi.
A je a buga da shi.
Ko da zai faɗi ne ma, a je a buga da shi.
Sosai. Ka taɓa ganin wani ya zo an buga da shi an faɗi a nan?
Babu.
Domin me sa? An tashi duk an shiga kwando ɗaya, RDPC. Ba za ka yi ka buga da in RDPC daga samanta ta ce mun ce wane ne, ya za ku yi?
Shikenan naka. An riga.
Domin ka fito ma fili kana bugawa da, Kana buga da maire, maire da yake nan en poste, ɗaukan téléphone zai yi, ya kira nashi sanayya, a kira ka, a ce maka, kar ka ɓata anguwanka, rabu da wane ya yi, za a baka fili kaza.
ka gama yawo.
Ba yi wannan ba ma. Ba su yin wannan. Ba su ɗan gwada wannan. Tun da kun shiga kwandon RDPC, vous êtes obligés, kuna nan dole ku bi umarnin.
Haka ne.
Umarnin Umarnin ita yau jam'iyya.
jam'iyya. Eh, umarnin jam'iyya.
Dole ne kana cikin wannan jam'iyya ka bi umarninta. To a nan, kaga a nan, she ka ce al'ummanka, in dai maire ba ƙabilanka ba ne, to ka sayar da ƙabilunka. Domin ba yanda za a ce kana nan adjoint. Il faut, zan gaya wa mutane gaskiya.
Adjoint ba maire ba ne. Mutum ɗayan da zai ɗauki décision, mutum ɗayan da zai faɗi a ji a cikin mairie, shi maire ne, ba adjoint ba ne. Adjoint bai da wani pouvoir.
Ba exécutif ba ne.
Non, ba shi ba ne. Parce que c'est le maire qui a été élu. Cire adjoint kaman a ƙifta ido ne. Cire adjoint kaman a ƙifta ido ne. To amma maire shi mai ƙasa. Akwai bambanci ko ba bambanci?
Sai da dalili mai ƙarfi.
A'a, ba wai, wato mu bar maganan dalili. Cire adjoint shi mai ƙasa, cire Maire shi mai ƙasa.
maire.
Da shinan shi za a cire maire. Parce que élu peuple ne. Peuple ne suka sa shi.
Haka ne.
Me yasa mai ƙasa ya cire shi? Yanzu za mu zo dalili.
Kai kuma mataimaki.
Mataimaki, maire ya tashi da safe.
Zama aka yi aka tattauna.
Na ce maire ya tashi da safe bai ji daɗin shayi ba, ya isa ya zo Ya rubuta ya ce kai ba adjoint ba ne.
ya rubuta hakan nan kawai ya ce. Za a nemi wani.
To ba su haka, domin in kana zaune a wajen kana kare musu abu da yawa.
Shugaban, a wannan magana nake kamar consensus ake yi, zama ake yi a ce wane ke ce maire.
Na gane, to tsaya.
Wane kai ne adjoint, wane kai ne kaza, wane kai ne kaza, domin ta cire ka dole kuma ta koma a yi wannan, a koma wannan tsarin.
Bari in gaya maka wani abu ɗaya.
Da yake kai ba ma'aikacin Kai ba ma'aikacin ta ba ne.
Bari in gaya maka wani abu ɗaya. Bari in gaya maka wani abu ɗaya.
Yawa, kai ba Kai ba ma'aikacin ta ba ne.
Abin da baka gane ba. Maire. Maire.
Alal misali, kai ba ma'aikacin maire ba ne, kai ba ma'aikacin sa ba ne, ko?
Maire ne mai nan le seul exécutif a cikin mairie. Ba za a taɓa jin adjoint ba she maire. Ka gane? Ba za a taɓa jin ko me ta ce, za ta ce ni wajen nan ko kaza bai yi min ba, ga abin da kai, ta fitar maka da abu.
Haka, ko zai iya cewa.
Ko zai iya cewa, ya sanja ka. Ka gane ba? Ya sanja ka, ko zama aka yi aka fara tsari, aka fara rubuta takarda, kai na sa ka domin mutanenka da suka zaɓe mu, shi sa kake nan adjoint. Abin da ake cikin yi kenan. Kuma wannan ƙarya ake mutane. Ana ɗaukan ku kuna zama 'yan rakiya. Ba don an sa muku mutum adjoint ba ne.
Wato 'yan amshin shata, wasu irin kalmar da ya dace.
Yanzu ma amshi ɗin, ka san amshin shata ana ɗan biyan su ai. Da 'yan amshi da 'yan rakiya, wasu ka ake ɗan biyan su da kyau. In shata na yin, 'yan ba amshin shi za ta yi daɗi?
Ina.
To su ba 'yan amshin shata ba ne, 'yan rakiya ne. Don maire yana da masu amshin shi. Daga ya ce za mu je mu fasa nan, 'yan amshi za su fara amsa.
Wato, shugaba, alfaharin da ake da su, musamman masu mataimaka yawanci a ƙasar Kamaru, musamman ma Hausawa, za ka gani galibi ana tsintan dai shugabanni kamar na Nkongsamba, wanda shi exécutif ne, kamar kuma da akwai wasu a wasu wuraren sashin Centre can da sauransu.
Kamar wasu kenan maire?
Ba za
Ba za a rasa ba, amma abin da muke magana, kamar da kai magana na Nkongsamba, il a bataillé. Ai na Nkongsamba ya yi ƙoƙari. Bayan shi za a samu wani?
Nan ne a tambaya, bayan za a samu wani Bahaushe?
Na gode maka. Bayan shi za a samu wani Bahaushe? In ya yi aikin za a samu wani Bahaushe, za a samu. Amma daga wajen shi in ya zauna kawai maire bai gyara bayan shi ba, Za ka ji kawai ana ce an taɓa samu maire Bahaushe a Nkongsamba.
za a samu matsala.
In ya bar wannan filin, in bai yi aiki ba, ba za a sake samun
Kamar da Garba Audu ne a nan da ya taɓa zama ɗan majalisar dokoki, har yanzu ba taɓa samun Bahaushe bayan shi nake ga da ya zama ɗan majalisa.
To baka gani ba?
Idan dai na kuskure, za ku yi kira ku ce Zakari ka yi kuskure a wannan magana.
Na
Garba Audu.
Garba Audu.
Marigayi.
Na Allah ji ƙanshi. Na san wannan.
Ban ce da akwai wani bayan shi da ya taɓa zama député ba kuma har yanzu.
Oh, babu, babu. Shi ko kun taɓa samu a Douala?
A Bonabéri.
A Bonabéri.
Tanko Amadu.
Douala kenan, a Bonabéri ba?
Eh, Bonabéri daban. Tanko Amadu.
Kun samu Tanko
Shi ne farkon maire.
Farkon maire.
Haka.
A Bonabéri. Ana da, akwai yanzu?
Babu.
An yi baya ko ba yi baya ba?
Dole a yi baya.
A New Bell.
An samu ɗan majalisa Alhaji Garba Audu.
A yanzu Député.
député.
An yi baya ko ba yi baya ba?
An yi baya.
Bayan shekara nawa?
An samu Bahaushe nake ga
fa. Yanzu na so ka, muna magana domin masu jin mu su fahimta.
Yanzu a yanzun nan shekara nawa marigayi Ya rasu.
ya rasu? Ya jima.
Nawa? Ɗan ba ni ɗan ƙalilan.
Bai shi na ba kai 15 hakan nan.
Haka ne, mu ɗan ɗauki misali mu 15. Yanzu za ka ce mini 'yan siyasa da suke kiran kansu siyasa, yanda ƙasa ya, wato internet ya zo, yanda za ka yi ko daga telefon ka kai wa mutane magana, abu na nan facile. Ka ga lokacin su ma babu su internet, mais sun san bari mu tsaya a gaba. Yanzu akwai duk su wannan. A ce mini yau shekara 15 da rasa mairinmu, non, ya fi, domin oui, da rasa député. 'Yan siyasa ne a nan? Ka bani amsa. Haka ake siyasa? Sun manta da wannan ma maganin député sam, kamar dai an ce musu ka sake ganin ku a ta nan.
Ciwon da yake Douala shi yake Yaoundé ko, Alhaji?
Ba duk Hausawan ba ne?
Shugaba, eh?
Duk Hausawan ne.
Duk a can ma duk mataimaka ne ko?
Ai, bon, ni na magana kan wato abin da ya taɓa 'yan Duwala, she suka
ɗauki. Ko da ke a can akwai maire de la ville, amma wani shi ma mataimaki ne. Yawwa, to a nan a nan ma babu ma sam.
Na sha
Babu ɗan arewa ma a nan.
Yawwa, na sha ce maka can mataimaki fa ba maire ba ne. Ni ina son ringa maganan, mu ringa maganan maire.
Exécutif.
Rabu musu maganan mataimakin nan da suke jin daɗin wajen.
Baka jin daɗin wannan?
Ana so su
wannan matsayin. Ba abin alfahari ba ne a ce Bahaushe na da wannan matsayi?
Alfaharin me? Alfahari ne ku wuce gaba. Shekara da shekaru ba hana ku aka yi ba, kuna zaune wa ku kuna nan adjoint. Ina alfahari ke? Ina alfahari? Wuce gaba shine alfahari. Duk inda suke su sa nasu ya wuce gaba. Ga alfahari nan. Akwai wani a gabanka kana wani alfahari, kana jin daɗi, kuma ka zauna shekara da shekaru a wannan bayan sannan ka yi wani alfahari, ai ba siyasa kake ba. Dama filin wajen in kake so kawai.
Amma négocier kake yi a baka wannan waje.
Domin an nuna maka ba baka. To ga abin da RDPC take son da aka tashi da yawa aka shiga RDPC. Ba, me yasa nake ce maka jam'iyya ba shiga jam'iyya ɗaya? Su duba duk ƙabilun Kamaru, ba ƙabila ɗaya kamar ƙabilan Hausa da take cikin RDPC. Ƙafa da hannu babu. Ka san don me yasa?
A'a.
Domin sun san siyasa ba shiga cikin ƙabilu, ba shiga cikin jam'iyya duka ba ne tare. Allah ga mu kashe mu, ba addini ba ne. Su fito daga wannan wajen, ba addini ba ne.
Yanzu ma idan ka shiga wata jam'iyya, shi ana adawa da kai, ya za ka tafi kai kaɗai bayan duk 'yan uwanka a sashi ɗaya suke, ana ganin ka mara hankali.
Wato bari in ƙarasa maka wani magana. Yau maire sun taru. Ina ce maire ɗan RDPC ne. Duk, I mean, conseiller, ban san conseiller nawa ba ne a nan, 41 ne ko 44?
41 ne a nan.
To, 41 nan wani ɗan jam'iyya ne a cikin da bai na RDPC? Akwai, za a samu.
Da akwai, ba za a rasa ba.
Ba za a rasa ba, babu, MRC ba ta je ba. To ka gani, in MRC ba ta je ba.
Amma da maganan Bahaushe muke yi.
Ka ji ni.
Ba ko ɗaya.
A cikin conseiller nake son ce.
Da akwai Hausawa.
Yawwa. Hausawan da suke cikinta, su duka RDPC suke?
A duk RDPC ɗin ne.
To ai wannan ba siyasa suke yi ba.
Kamar ya?
Ana amfani da su, ana taka 'yan uwansu. Domin Hausawan da suke cikin conseiller in a RDPC suke, abin da maire ya ce shi za a bi. C'est la ligne du parti. Ba za ka fito ka ce ka kara da maire ba, na kuma ɗan jam'iyyanka.
Idan maire bai daidai ba, za ka yi fitowa ka.
ka ji ni, Ka ji ni, wannan za a iya fito débat ne, amma ba za ka yi ka sanja abin nan ba. Le parti remporte toujours. Parce que domin ba a cikin jam'iyya ɗaya kuke, ka ji ni da wannan. To amma yau i zamana RDPC na zaune, akwai conseiller guda ɗaya na UNDC. Ya fitar da projet a can, in ɗan UNDC nan bai yi signé ba,
ba za a yi abin nan, ba za a amince ba.
Ba za a amince ba. Shi ne nake gaya musu. Siyasa haka yake. Siyasa haka yake. Ku koyi ɗaukan filin da a ringa yi da ku. Ba a ringa da ku ba.
Wato a ƙwace hakki kenan, a ƙwace fili.
Kowane haka shine siyasa.
Shi ne siyasa. Don Allah, don Annabi, 'yan uwa ku ji ni. Siyasa ba shiga waje ɗaya ba ne, ba wanda ya san wannan, ba wanda yake wannan, ba ku da daraja ma. Misalin wata abin nan, jam'iyya ta zo ta ɗauki iko a Kamaru. Wa aka san su da yawa cikin RDPC? Ka ce min Malam Bahaushe.
Su Hausawan.
Yau in Hausawa suka ce ba za su yi voting Paul Biya ba, zai ci ko ba zai ci ba? Ka ce min zai ci.
Zai ci.
Don ba su da yawan da za su yi.
Ba su da ƙarfin faɗa a ji.
O'o, ba su da yawan da za su yi imposing wannan.
da za su
Don zai iya yi ya sa su a gefe.
Haka.
Yanzu Hausawa kuma su fito su ce mu ne muka yi voting Paul Biya ya ci, wa zai yarda da su? Babu, babu. Ba su da ƙarfin ji. Hausa na da wani position, ba ka da ƙarfin da za ku sa yanzu mai ƙasan da yake mulki ya faɗi, amma kuma ba ku da ƙarfin da za ku sa in ku kaɗai ne kuka yi voting shi ya wuce.
A gurguje, shugaba, domin ana sanar da ni cewa akwai waɗanda suka turo Ra'ayinsu, nan ɗan ba da jima ba za mu ɗauke su bayan na yi maka wannan tambaya.
message.
Shugaba, da yake ya zama alal misali, yawancin Hausawa na jam'iyya mai mulki, galibinsu, mun ce 98%. Shugaba, ba hatsari ba ne yanzu a ce, ba fata nake ba, Paul Biya bai mulki, an lashe zaɓe, wani ɗan adawa ya lashe zaɓe. Ya kake ganin makomar Hausawa zai kasance alal misali?
Yanzu Abin da na so ma gaya maka kenan, ka san na yi musu tambaya a wannan.
za su malale a zero ne?
Nake ce musu, misalin yau Paul Biya bai nan, a mu ba ruwanmu, wanda yake mulki da shi muke. Misalin yanzu in ɗauki mulki. Ina gaiko, ba ni ka cire wani Bahaushe ne, ni wani kabila ne, in ɗauki mulki a Kamaru. Wa zan fara farantawa rai? Ka ce wanda suka goya min baya har na yi wannan kokuwan wajen.
Dole ne.
Na fari. Na biyu, wa zan faranta wa kai? Da wa zan faranta wa zuciya? Gari garin da suka bi bayana da kuma mutanen da suka raka ni suna kusa da ni. Baran tuna da wanda su suka ce Allah kashe ni, she wanda ya bari. Yau ko a mulkin, ko a ƙasa abin nan na Paul Biya kake, mu sa yau ba shi ba ne, wani ne ya ɗauka. Mu sa misalin, bari mu ce kaman yau ba shi ba ne, Ngoh Ngoh ya ɗauka. Ngoh Ngoh dole zai yi da ƙarfin da suke sa abin nan ya tafi, ya ba su, ya faranta musu rai. Ka san ana ɗaukan waɗansu, ana ɗaukan
Domin idan ka ce Ngoh Ngoh ne, kamar Paul Biya ɗin ne, alal misali.
Oh, wato zai iya zama da kaman shi ne. To aka ga kaman shi ne, za a yi tafiyan da ake ta yi nan, shi da yi shekara 100 ba mu fito, ba mu samu To, amma kuma yana da ƙarfi, wani ya ɗauka zai manta da Hausa.
A lokacin kaga
Ba za ka yi ka ce wai mu in wannan na mulki da shi muke, a ran da wannan ya tashi da shi, kullum ba za a dinga ganin ku ba. Me kuke apporter?
Shugaba, a gurguje, idan ka duba a mulkin Paul Biya, ta wani ɓangare idan ka duba, Hausawa sun samu matsayi, manyan matsayi da wasu ƙabilun ba su samu ba.
Kaman me?
Idan ka duba, da akwai, muna da jinarori, muna da minista, da akwai wasu ƙabilun da ba su da minista. Da ba sani ba ko ka yi tunani a kai, da akwai ƙabilun da ba su da minista.
Na ce ba.
Mu ɗauka akan, mu ɗauka
akan. Oh, ban son wannan.
A'a.
Ina jin ka.
Gaya maka nake.
Wa ministan mu?
Da akwai Minista Mustapha. Shugaba, da akwai Minista Mustapha.
Bayan shekara nawa? Shekara 40.
Babu laifi, amma minista ne.
A shekara 40.
Da akwai wasu ƙabilun da ba su da shi.
Kai ne kake
Domin mu yi maganan.
Kai tsaya, wannan abu ɗaya.
wannan shashi, mu yi magana
Ya kuke kuka san mutum Bahaushe ne?
Ya za a san mutum Bahaushe ne? Bahaushe ne yana.
Exactly, ni tambaya nake yi.
Bahaushe ne.
Yan ya fito ya ce ni Bahaushe ne, kuke sani?
Ba, Tun kafin ma ya zama minista an san cewa Bahaushe ne.
ko ta iyayen shi? Shugaba. Waye
kai shi? Kai Bahaushe ne. Ko ba kai ba Bahaushe ba ne?
Na fito na faɗi.
A ba ka buƙata ma ka faɗa.
Ni na fito na
Tun kafin ka fara siyasa. Kai Bahaushe ne. Ina so, na san da kake so ka kai ni. Ba su yi alfahari da ainihin Hausa ba.
Ban ce alfahari.
A, shugaba.
Ban ce kar ka ɗaure.
Maganan gaskiya muke, ba ɗaure ka nake yi ba.
Maganan gaskiya muke yi.
Yauwa, duniya na sauraron mu. Kai kana so ka ce ya fito ya ce wai yayi alfahari cewa ni Bahaushe ne.
Ka ce Ni ban Bari in faɗi, bari in fito in faɗi.
ba buƙatar ya faɗi. ce, ina buƙatar ya faɗi haka.
Bari in fito in faɗi. Kwanaki shi mai ƙasa, lokacin da ya samu ambassadeur Faransa, da yana ba shi abu, Ya ce masa wannan abu daga région na ya zo, Sud.
Haka.
Ya faɗi région shi mai ƙasa, mu muka ce bai ci mai faɗi wannan ba. Domin lokacin da yake magana akan ɗan Kamaru yake, zai ce daga région ne ya zo, ba zai ce origine daga Sud ba. Ya faɗi wannan. Ni ban ce maka wani ya fito ya ce shi Bahaushe ba ne. Na tambaye ku.
Me yake nuna ce shi Bahaushe ne?
Me, tsaya, na tambaye ku, ba wai me ike nuna ba.
Haka.
Na tambaye ku, ya kuke sanin Bahaushe ne? Tambayan da nake.
Shugaba, ni ne mai tambaya, ba kai ba ne mai tambaya. Ni kuma sai mai maka cewa ni ne mai tambaya, ba kai ba ne mai tambaya.
Na ji.
Me yake nuna cewa shi Bahaushe ne? Alal misali, na mayar maka da tambaya.
Kamar me?
Ana alfahari da shi, minista Bahaushe ne.
A bakinka na ji yanzu, ba shan yarda haka ba.
Kana gani kaman ba, kana Wataƙila kai kana gani kaman ba Bahaushe ba ne, domin ba za ka yi.
Ban ce o'o ba. Ya zan iya ce ba Bahaushe ba ne? In na ce shi ba Bahaushe ba ne, a ina zan sa shi? Kuma in na sa shi, ya zan iya nuna maka gashi don me sa na sa shi a Bafulatani ko a wani kabila daban? Dole in ka maka.
Kai kana gani an sa shi minista a matsayin shi na Bafulatani?
Ka san
matsayin Bafulatani aka ɗauka, aka yi amfani da shi, ba Bahaushe ba.
O'o, bari in gaya maka wani abu.
Ko ɗan Kamaru aka ɗauka.
Bari in gaya maka wani abu ɗaya. Minista Mustapha ba a matsayin domin Hausa aka sa shi a wajen da yake ba.
A domin me?
Bari in kai ka.
A gurguje.
Yau, da gurguje, Minista Mustapha ya yi wa ƙasan nan aiki ɗaya, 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 har ya tashi ya zo ya je ritaya. Bayan ritaya, yana da sunan shi da komai a administration. Lokacin da aka ga a ƙasa waye cancanta a sa shi a filin nan, in musulmi ba, ni na ce maka ban da maganan ƙabilanci, domin in musulmi ko kuma a nan muna da Christian, mu ɗauko musulmi mu sa, zan iya tambayi ma, zan iya ce maka eh, an sa musulmi, amma maganan ƙabilanci da an sa shi a matsayin Matsayin, o, ni na ɗauko maka mu wanda zan iya ji ka.
an sa shi shi ɗan musulmi.
Amma ka ce mini yau Minista Mustapha a dalilin Hausa aka sa shi a wannan filin, shan ce maka o'o.
haka, Domin wani ni na yadda maka cewa an sa shi a matsayin musulmi, amma da ya kasance yanzu Bahaushe, shi ya zama abin alfahari.
Kai baka ji ni ba. Ni abin da nake son gane, in sani kuma in faɗi, Minista Mustapha ya yi wa ƙasan nan aiki har lokacin da ya je ritaya.
Kada ka faɗa.
Kuma ya iso nan inda Allah ya kashi, ina ganin tukuna ɗan Kamaru mai wa Kamaru aiki. Yanzu in zan ce Minista Mustapha Bahaushe ne, zan kawo maka misalin da zan kawo maka, amma ni zan ce maka, kaga Minista Mustapha, matana wanda take Wanda take yanzu a Faransa, wa ne a wurinta.
Président, a gurguje.
Uwanta Bafulatana ne. Kuma ita uwan Mustapha ƙanwa ne a wurinta ko ya ne? To kaga uwan matana Bafulatana ne. Uwan Mustapha ƙanwa ne a wurinta ko ya ne? To, da suka zo nan ƙasan nan ma, sanda suka tafi can suka gaishe shi, suka gan shi, ya san matana, ya san komai. Shi ne nake tambayan ka, ni in fito in ce a dalilin wane aka sa wane, yana kashe mun jiki. Na ji.
Yauwa, shugaba, yanzu ka fito kai magana.
Yauwa.
Kai kana gani an sa shi a dalilin shi na musulmi. A haka ne.
In ma an ce an sa shi a dalilin me, amma ni na ce maka a dalilin aikin shi aka sa shi a wajen.
Sosai, ya yi aiki kuma matsayin shi na musulmi, kuma sai zama cewa Bahaushe.
a Oh, in an ce za a iya sa mutum, za a ce an sa kafuri a nan, bari mu sako musulmi kuma wanda ya wa ƙasa aiki.
Inda nake magana din, domin ai magana yawancin Hausa na da RDPC, wataƙila ita jam'iyyar suka sani, suna tsoron tafiya wata jam'iyya daban, samun matsayi zai kamar wuya.
wacce Haka ne.
Domin idan ka duba ita jam'iyya mai mulki Paul Biya, idan ka duba da suna da matsayi, da akwai su jinarori waɗanda wasu ƙabilun ba su da shi. Abin da ke son gaya maka kenan, shugaba. Na ɗauka maka misali da Minista Mustapha, da ko ƙabilu da ba su da minista ko ɗaya a nan. Kuma sanannu ne, kuma suna da hakkinsu, suna nema amma ba su samu ba. Ta wani ɓangare idan duba, shi ne ke gaya maka cewa ta wani ɓangare idan duba shugaban ƙasa, ba za a ce 100 bisa 100 da akwai abin da bai ba. Kaga Hausawa wataƙila su ne ba su yi amfani da damar da ya ba su, domin ya ba su dama. Kamar nan mai da bai hana su tafiya ba, su ne kawai kasawansu ne ta wani ɓangare idan duba. Amma kuma ta wani ɓangare, Ya taimaka. To ku yanzu ya kun kasa.
Wato yanzu a maganan da kake so ka yi, shi mai ƙasa ina gouverné par ethnie?
A'a, shugaba, yana ba mu kowa hakkinsa, ya ba mu ƙabilu hakkinsu, ya fifita wasu kan wasu. To kamata ya ce Kawai shikenan.
To ai wannan ethnie ne. Ai wannan ethnie ne.
A haka ke tafiya yi, shugaba.
A'a, wato
haka ke tafiya, domin kai magana ka ce yawancin ma'aikata.
Wato ina Na ce
yawancin ma'aikata, shugaba. ka ce wai ƙabilunsa ne.
Domin Kana, ai na ce maka yanzu Kana affirmer yana yin kenan.
Yawa. Za mu ɗauki ra'ayi.
Ni kan na yi constat. Ban ce yana yi ba, amma na ce constat da yin nan ya nuna kabilan shi a cikin palais, a cikin abin nan, gashi nan constat. Amma kai ka ce mulkin da yake yi na kabilu
Za mu ɗauki ra'ayi masu kallon mu da sauraro. Adamu, bismillah.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Hausa Bakwai, barkanku da wannan lokaci. Muna babban bako, Malam Abdul Muminu Ɗanlami, shugaban jam'iyya na fati na Kamaru, barka da zuwa. To da fatan dai Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. To ai ina da sharhi a cikin wannan abun nan ɗin na wannan shugabanci na Kamaru, ko in ce Najeriya ma kusan da haka take. Wai me yasa wai ba su shugabannin Afirka ba sa so su ba samari dama ne? Da Allah nake so a tambayar mun da shugaban jam'iyya. Da Allah me yasa ba a so a ba samari dama su jama yanzu? Ba ni wallahi sai da ma na akalla ba asara ba, tun da na taso da wayo na har na yi wayo na tabbatar ni na ce wallahi shugaban ƙasar Kamaru ma kawai mulkin soja ake yi. Wa shi demokuraɗiyya wannan ba mu shugabannin na arewa ba sa ba abu nan dama. Shi sa ga Afirka nan gaba ɗaya ba ta wani motion, duk guduwa yake, saboda ba a ba da dama ba, ba a ba su dama ba samari, ba a ba da dama a samu a yi mulki ko a shigo da samari cikin mulki. Yanzu shekara nawa yana mulki, ai ya kamata a ce. Akwai wani lokaci ina kallon labarai sai nake jin an tambayi shi shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya, ya je wata ƙasa ake tambayarsa me ya kawo shi, ya ce wallahi bai sani ba, saboda ya tsufa, ba abin da za a iya yi tunda an riga an tsufa. Yanzu ka duba shugaban ƙasar Amurka, Joe Biden, shi fa tsufa ne fa ya sa fa ya ce ba zai iya riƙe ƙasar ba shi fa, saboda amma da Afirka ne wallahi ba za yi ba, zai yiwu ba. Da Afirka ne wallahi ba zai yiwu ba, sun fi so su mutu akan mulki. Wannan wani irin abu ne? Haba, ai a ba mutane, a ba samari dama su zo su ma su yi modernizing. Yanzu ka duba Burkina, abunan, sunan ƙasar nan ta Ibrahim Traore. Wallahi sha'awarsa muke, muna sha'awa, muna ganin yadda yake abubuwa, malam. Abubuwan sai mu ji kamar mu koma ƙasar mu je mu tare a ƙasar sa wallahi. Duk ya lokaci ya abin nan ya yi, saboda his update, ya yi updating, ya daddawo da abubuwa sababbi. Amma an hana, malam, an hana komai, sun hana komai tafiya. To a huta lafiya, ina babban bako barka da zuwa.
Ya yi maganar matasa, siyasa ƙasar Kamaru. Yawanci bayi da matasa.
Eh to, ina daga cikin abin wanda zan faɗi, les chômeurs.
Marasa aikin yi.
Marasa aikin yi sun yi yawa. Marasa aikin yi sun yi yawa kuma sun yi buɗe wani hanya da za su samu kuɗi.
Ta wata hanya ne yake?
Ta wata hanya daban da Ba hanya mai kyau ba ne.
ƙa'ida. Ba ƙa'ida, hanya a ƙa'idance ba ne.
Ba ƙa'idance ba ne. Wani za ka gan shi yau shekara 10 ka san shi, ya san ka, bai aiki. Ya saka maka mai kyau, zai ci mai kyau. Aiki me yake yi? A ƙasan da take da doka, take bin doka, take tsari.
Take tsari haka.
Wannan mutum
za a bincike shi.
Za a bincike shi, domin ma ko ba bincike ba, za a hana shi yin abu da yawa. Misalin, duk lokacin da wannan mutum zai sayi terrain a Kamaru, shi ya nuna aiki me yake, ina ya samu wannan kuɗin terrain.
Fili kenan.
In ya soma gini, shi an duba. Kana da kuɗi kana gini. Wani abu ka ringa yi, ka nuna mun mu ga impôt da ka biya. In baka biya ba, mu sa ka biya. Me zai ce musu? Kuma ku san duk wanda bai da aiki yana samun kuɗi, to ka sani, don ba mai kuɗi ba zai baka kyauta yau ba, ya baka gobe, har ka je ka soma sayan terrain kai gini. To a wannan kuɗin yin Ka san jama'u sun cutu kafin wannan kuɗin ya shigo jikinka.
Ba gini da maula.
Ba za ta, no, maula ba gini shi. To amma kaga mutum ya soma wannan ko ya sayi mota miliyan 5 ko 10, ba aiki yake yi ba. Bincika na da kyau. Mun da muke aiki yau ga ka ƙarfen mu nawa, aiki muke yi. Allah bai son mu ne ko ƙasa ba ta son mu? Ka yi wani tambaya, ina so 'yan uwa A gurguje.
a gurguje.
Akwai wani tambayan da ka yi kuma zan da maka da shi.
Insha Allah. Babu laifi, shugaba.
A cikin social media ka fito ka ce, kai, na ji daɗin wannan magana, kuma ya sa na yi tunani. Ka fito ka ce mu Hausawa a yau a Kamaru, me muka ka Kamaru? Yau in mun ce ba mu jin daɗi, za mu bloquer Kamaru, ta ina za mu yi? Ba za mu iya ba. Kuma yau in ba kwa produire a ƙasa, ba kwa yi wa ƙasa amfani.
Ba mu da ƙarfin tattalin arziki.
Ba mu da shi.
Économiquement.
Non, bari in maka misali.
ka Bahaushe.
Oh, bari in ka maka misali da sauri. Yau Garba su ce duk fatiri za mu rufe. Ka gane ba? A duk Kamaru.
Haka.
Za mu tsayar da transport, za mu tsayar da abin da zai shigo.
Da bankuna.
Da bankuna. Za su samu matsala ko ba za su samu matsala ba? Yawundawa su ce duk tunda muna da yawa a cikin ofis, ka ji ni, tunda muna da yawa a cikin ofis, za mu rufe ofis. Za mu rufe ofis za mu zuwa, za su samu matsala ko ba su samu matsala ba?
Za a samu.
Bari kira les Peuls su ce bara shanu ba za su shigo ba, nama ba za ci nama ba, za a yi samu matsala ko ba?
Za a samu.
To ina tambayan ka, shi ka ban amsa, domin me Bahaushe zai riƙe a samu matsala?
Shugaba, masu kiran mu za su ba da amsa.
A'a, me da Bahaushe zai riƙe a samu matsala? Dan ba su don Allah, don Annabi.
Shugaba.
Oh, yanzu a kanka, a wanda ka sani, akwai abin da Bahaushe zai tashi da safe a Kamaru ya ce, na yi alfahari, za mu tsayar da abu kaza, mu ma gwamnati ya ji mu, me za a yi?
Babu.
Babu.
Ni ba sani ba.
To ina kuke?
Kila akwai masu ka sani.
To Allah ya sa.
Su kira sai su turo mana sako.
Yawwa.
Adamu, bismillah, za mu ci gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Zakari, ina maka fatan alkhairi, ina gaida ɗan uwanmu, abokin Uba Ɗanlami, ko kuma za mu ce shugaban Abdulmumin Ɗanlami.
Wa wannan?
Wanda a gaskiya zan gaya maka, Malam Zakari, ko kuma zan yi wa shi Alhaji Uba, wato ina jinjina masa na irin ƙoƙarin da yake yi a matsayinsa na Bahaushe. Ka san mu muna da buƙatar Hausawa haka waɗanda ainihin ba su ta'allaka a waje guda ba. Ka gane ai, don duk mun ɗauki kayan mu mun sa a kwando ɗaya, yawanci dai idan aka lura, idan ga Bahaushe ya goge a siyasa, to yawanci a jam'iyya RDPC ce mai mulki. Amma ga Uba Ɗanlami kuma shi kuma ya zo da wani tsari daban wanda ma ya buƙaci tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa farko kenan a tarihin Hausawa, a samu wanda ya yi niyya ma, niyya ma kawai. To alhamdulillah, to kaga haka ake da buƙatar mutane, kamar da ake cewa da Faransa un homme courageux. Voilà, da courage ɗin ne, da wannan jajircewa ɗin ne, kaga gobe sai ga mutum ya zama ato, ya zama abu, a zo gobe ana mamaki cewa ya yayi. To kaga mu kuma Hausawa mun gaji wannan, wai shi ɗin wane ne, me zai zo ya nuna mana? Na san a yanzu inda yake nan yana fuskantar wasu zarge-zarge daga wasu manyan siyasan ɗin Hausawa. Ni na sani, don ba za a rasa ba. Suna ganin sa wai ya zo haka kamar dai zai zo ya ƙwace musu wani abu wai nasu ne. Ni na tabbata ko bai gaya muku ba, sai dai wataƙila zai ba mu bayani, ba za a rasa wannan ba. Kuma ina so yin tambaya, Malam Zakari, a wancan shirin da ka tattauna da shi a Babban Bako, na ji ya goyi bayan shugaban Kamaru Paul Biya. Yawanci a tattaunawa da kai da shi ya nuna kamar dai za a ci gaba da, wato dai da a zaɓi shugaban ƙasa, shi dai yadda na saurare shi, sai dai idan na yi kuskure. Har ma ya nuna ganawarsa da Muhammadu Mustapha, mataimakin babban sakataren fadar shugaban ƙasa, kamar ya bayyana cewa shi ma ya zo ya nuna goyon bayansa ga wannan shugaban, kuma tattaunawar da kai ma da shi, na ji kamar ya bayyana haka. To yanzu me ya
Ga Mustapha.
Tsakanin wancan lokacin wannan shirin da wannan wanda yake bayyana cewa shi yanzu bai da wani zaɓi, suna lura ne daga da nouvelle force politique domin su ga wanda ya dace daga cikin 'yan takarar.
Daga kan shugaban ƙasa wanda yake ci da kuma sauran 11 'yan adawa. To yanzu me ya sa ya bar ya canza wannan ra'ayin nashi game da ainihin wato shugaban ƙasa? Madalla, na gode.
Na gode da kyau, babban mai gida na Hausa Bakwai, na gode da yawa. Tambayanka yana da ma'ana, kuma na daɗa gode maka da kai min wannan tambaya. Abin da muke ce siyasa kenan. Wato, ina nan, ban nan, she yanda kuka yi. Ina nan, ban nan, she yanda kuka yi, sannan za ku san ina nan. Da na je wajen Mustapha, shi minista, na ji abin da ya gaya mini, na kai masa, ba na kai wa RDPC goyon baya ba, na kai masa wato ƙarfi akan mulkin da ike.
Akan matsayinsa.
Akan matsayinsa na kai na minista.
Na mara masa baya.
Ban kira RDPC ba. Kaga na ɗaya. Na biyu, lokacin da muke maganan NFP, ba mu ce, mun tsara mu duka za mu nuna mu mara wani baya. Na je na gana da Tchiroma, abin da na gaya Tchiroma haka nake gaya wa 'yan RDPC. Amma kana da gaskiya, a lokacin da na ringa fitowa na ce, in dai 'yan siyasan Kamaru zaɓe ya zo ba su haɗa kai sun samu mutum ɗaya ba, don na ringa kiransu ku zo mu haɗa kai, guda uku ne kawai ba su da wannan, ba su da wannan a Kamaru.
Ba su da wannan manufar, Tunanin.
ba su taɓa ba. She na ce musu in dai kuka zo a watse, zan mara wa Paul Biya baya, domin na san da Paul Biya zan ce masa ga abin da nake so na 'yan baƙi, ga abin da nake so na masu dukan mata, a daɗa yin fursuna nasu, baƙi kuma a daɗa ƙara sojojin taman na shiga anguwa na kama 'yan baƙi. Na san Paul Biya zai iya ɗauki wannan ya ce dama akwai ta a loi, zai yi. Domin maganar me nake gaya maka, kowane ƙasa ne, ko Najeriya ne, baƙo ya shiga ko Najeriya ko ina ne, dole ya riƙe kanshi sosai, ya nuna shi baƙo ne, ya yi abin da ya kashi. Ba mu da bukatan baƙon da zai zo ya sati ƙasa, ya ƙi biyan fatanti, shine.
An riga an saurare ka.
Amma muna son baƙi fa.
A wannan batun, an riga an saurare ka wannan batun tun tuni, an san ra'ayinka. Adamu, za mu ci gaba.
To Zakari Sadu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zakari Sadu, muna miƙa maka gaisuwa ta ban girma da kai da wannan babban baƙo namu, shugaban jam'iyyar UNDC a wannan ƙasa, wato ɗan adawa, wanda a gaskiya ya taka rawan gani tun da shi ma dai ya tsaya a takaran, ya miƙa takardun shi, ko da yake an yi watsi da ita. To amma hakan ma ya yi, domin duk yanda za a yi dai, duk yanda za a caɓa ka ga naka a ciki. Wannan abun farin ciki ne ga dukkan Hausawan ƙasan Kamaru waɗanda suka fahimci me ake ciki. Zakari Sadu, ɗazu na ji kuna maganar 'yan siyasanmu, musamman Hausawa. Abin da nake so in ja hankalinmu gabaki ɗaya, lokaci ya yi da za mu tashi bacci. Lokaci ya yi da za mu san me muke yi, domin demokrasiya za ta yi kyau. Bar gani abin da yake wuce a yanzu, tôt ou tard demokrasiyan ƙasar nan zai tsaya. Kuma a daina, musamman su élite mu da suke jam'iyyar da take ragamar mulki, su daina damun mutane da cewa dole ne mu kare haƙƙinmu, dole ne mu shiga jam'iyyar da take ragamar mulki. Ai duk waɗansu jinsin da suke wannan ƙasa, ai akwai 'yan uwansu a jam'iyyar da take ragamar mulki. To amma kuma in wani ɗan uwansu ya fitar da jam'iyya, to ba su nuna kuma suna ƙyashin shi. To me yasa mu namu ake haka? Kaga kamar su leader mu na RDPC, ban ce duka ba, za ka ga wani kamar ɗan jam'iyya in yana wata jam'iyya ko na adawa ko sauransu, za ka ga watakila wani tsayuwa ma yi magana da shi yana ga kamar wato za ta kawo masa matsala. Sai ka ga ana gudu, in ma ba za a taɓa haɗuwa da shi a ɗan yi hira dai na siyasa ba. To menene siyasan? Ai siyasan ne dama da kai ɗan jam'iyyar da take ragamar mulki da kai kuma ɗan adawan. Dole ne ku haɗu kuna shawara, kuna tattaunawa, a haka ne ake samu ai. Ai kaga yanzu pré-élection da ake yi, a yanzu ne mutane suka soma wayewa, suke shina me yake wucewa. Akwai abubuwa da yawa da suke wucewa, in ka zauna ka sa ido za ka gane menene siyasan ƙasar nan.
To amma namu wallahi gaskiya mu gane fa menene siyasa, ku daina ɗaure ma mutane kai, wato a daina hana mutane shinin me ake ciki. Ba mu ƙi ba, kowa ya je jam'iyyar shi wallahi. To amma akwai lokacin da muka haɗu kuma mu ya mu dole ne mu hira ko da na siyasan ne. Wannan na da ra'ayin shi, wannan na da ra'ayin shi, kowa za a karɓi ra'ayin shi, a tattauna a san me ake ciki. Wannan shine na za jinsin mu za ta ci gaba. Amma cin in dai mutum na wata jam'iyya ne kuma zai zamanto kamar abin kora ko kuma abin kyashi da sauransu, wannan ba siyasa muke ba a gaskiya. Gwanda mu san siyasan da muke yi, kuma mu daina siyasa na kanmu kawai. Domin ka duba, ai akwai su élite da suka yi shekara wajen 20, 30 da sauransu, wanda suna dama a jam'iyyar da take ragamar mulki. Amma ka duba bilansu, wato abin da suka kawo ma al'ummarmu yana da ƙaranci, yana da ƙaranci. To kaga wannan duka abin dubawa ne. Ba daman kana siyasa ka ce kai she familinka. Wannan ba zai yiwu ba. Siyasa abu ne na al'umma. Domin kai ma inda ka zama, ai al'ummanka da kuma 'yan uwan naka sun dafa ka ne ka isa inda kake. To ai ba za ka ce wai she kai ai ran da kuma ka zama abu ya zamanto kai familinka kawai. Ya cancanta duk mu gane. Saboda a gaskiya muna gani yanzu makaranta ya dawo. Wasu sun yi ƙoƙari a cikinmu. An saya ma yara cahier da bic da sauransu. To wannan abu ne mai kyau. To amma Zakari Sadu, su ɗin ma muna jan hankalinsu ai. Kamar da kuke ɗaukar su cahier da bic kuke raba ma yara, waɗansu yaran suna da gatansu. Ya cancanta a dinga tara, a cika ma yaro kayan da za ta yi masa amfani, wato a sa masa su livre suwa. Muna da wani maire da yake haka wannan gari wallahi. Alhamdulillah, ba zan kira sunan shi ba. Saboda shi in ya tashi rabon shi fa za ka ga a gaba ɗaya ake ba ma yaro har kuɗin makaranta. Suna tambayar makaranta, yaro a je a biya masa, kama iyayen shi takardar makaranta, yaro ya tafi ne kawai. To muna son irin wannan kyautar nan gaba mu gyara, mu daina ba ma yara bic, cahier biyu, uku da sauransu nan. Mu gyara irin rabon da muke yi. Wannan abu ne mai kyau. Kuma waɗanda suke ba da cahier ɗaya biyu ma ba abin da za mu ce, sai mu ce Allah saka musu da alkhairi, kuma Allah ya taimaka, Allah ya haɗa kanmu. Zan dawo kan shi Président UNDC Abdullahi Ɗanlami. Ga tambaya na shine, a farko, menene manufan siyasan da yake yi? Wato menene objectif shi a siyasan da yake yi? Wannan shine tambaya na. Kuma a ƙarshe zan ba shi shawaran duk wanda ka ga ya rungumi siyasa, to fa shi ya zama mai haƙuri. Don za ka ji abubuwa daban-daban wanda ba ka tuna ba. To wannan shine siyasan, shine siyasan. Kuma in ka ji ba fishi za ka yi ba, ko da mutum ya zage ka kana ji za ka yi kamar ba ka ji ba. To wannan shine siyasan. Zakari Sadu, muna da abin faɗa da yawa, ba za mu.
Haka ne, da yake babu lokaci ko ba, ɗan uwa Baba Jika daga Yaoundé na Canal Hausa.
To da gudu-gudu zan gode masa da wannan tambayan da ya yi. Da na fari ya yi maganar élite mu. Kai mutane su gan kaman ko Ɗanlami Abdulmumini na da girman kai, bai je wajen, shi ne ya ce tafi wajen élite, domin da yawa daga cikinmu sun fi shi shekaru, kuma da yawa daga cikinmu sun fi shi experience. 'Yan uwa, na samu waɗansu élite sun fi uku, huɗu.
Ka gana da wasu?
Na gana da waɗansu. Ba ku gan su ma a foto ba waɗannan. Wanda kuka gan su a foto, wanda kuka gan shi kamar Mustapha, akwai danganten kawun, wan matana ne.
Akwai dangantaka.
Cousin matana ne, dangantaka. Shi cousin matana ne, Minista Mustapha, da kuma waɗansu da ba ku ga fotonsu ba. Waɗanda ba ku ga fotonsu ba, na je musu a kan su élite Hausawa ne. Yau ko sau ɗaya nake gaya musu da ni da su, ko ruwa ba ku taɓa kira na. Ya kun san ya nake tafiyar da jam'iyyar nan? Buɗan bakin ɗaya daga cikinsu da magana, wato yana maka magana kaman yana Yawwa, da isa yake min magana.
da isa, da gadara. Da gadara.
Da gadara, yana magana yana kallo na.
Ko kaskanci.
Yana da kaskanci, na ji kunyan kaina wurin. Wato she na ga mutum wanda baran ce masa bai san abin da yake ba, amma bai san abin da yake faɗan nan. Gobe an isa tambaye shi faɗi zai kasa. Muna ganin ka haifi ɗanka.
Gobe ya zo shi ne zai riƙe kai baka ci da sha. Ikon Allah ne wannan. Duk lokacin da kaga mutum ya tashi, ba sata yake ba, ba sai da ƙwaya yake ba, ƙoƙari yake yi abu ta yi gaba. Kana da abu ɗaya, ko ka dafa masa, amma kar ka kashe masa jiki. To amma wannan elite ya nuna mini abin da nake yi, har da yana da gadara, yana ce, na ji ma ka sayar da gidanka, sannan kai kake siyasa. Na ce masa har yanzu Allah ban kuɗin da nake abin da nake yi, amma an yi maka ƙarya ai. Gida biyu na sayar, she yana mamaki na. Domin na so kuma domin al'umma da nake gani tukunna, ni Bahaushe ne. Kuɗi nake cira, ko kuɗin abin nan ruwan sha ba taɓa yi ba.
Shugaba.
Inda kuke ji, Kuma ba mu da lokaci.
Babu lokaci.
Ka riga ka kira, na gode.
Mutane uku.
Bari in faɗi wannan. Mu tashi. Inda kuke jin siyasa ake ce muku siyasa kuɗi ne. Kuɗin nan kowane zai ba da dala, dala 2, she in ɗauka, she in daɗa yin siyasa. Domin akwai wajen ƙasa da yawa nan, in ka cire kuɗi a aljihunka, ka yi siyasa, kama ka ake yi. Domin siyasa ba haka ba ne. In za ka yi abin al'umma, ba ka cire kuɗi a aljihunka ka yi, domin goben kawo za ka fara cire kuɗinka kuma ka cire hayyafi. Shi sa wani ƙasan Al'umma ne za su baka kuɗin da kake siyasa.
Madalla, shugaba. Madalla shugaba. Adamu, mu ci gaba.
Hello?
Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Sunana Ahmad Mai Abuja daga nan Kaduna.
Jama'a, ku bar kira don Allah, ba buƙatar kira muke yi ba.
Ina jira.
Wato Zakari Aminu, barka da yamma, kuma barka da ƙoƙari. Ina baƙonka, wato Abdulmumini Ɗanlami, shugaban jam'iyya, da zuwa wannan fili mai albarka. Wato a gaskiya tattauna da kuke da shi na fahimta akan wani abu da ke damun wato mu Hausawa. Ashe wannan abubuwan da ke faruwa ba Najeriya ne kaɗai ba, har da ƙasar Kamaru. Wato magana gaskiya ina ga ba abin da yake kai Bahaushe game da haɗin kai, ga kwaɗayi, ga rashin son juna, ga rashin mafi akasari ko a nan, ko mu a nan Najeriya akwai rashin siyasa, ko akwai iya siyasa ne ko kwaɗayi ne yakan sa mu ba mu hangen cewa ba su iya siyasa ba. Wato duk na a ce can zuma take, ko na bayansa ko 'yan uwansa suna shan wahala, sai ga a'a, shi mai faɗi a can suke boriyan cewa a'a, su kamata za su na buƙatar jam'iyya mai mulki, ba sa kishin nasu. To magana gaskiya na fahimci shi wannan shugaban jam'iyya gaskiya da Kamaru da Najeriya kusan za a ce duk ɗaya suke, ko ko ce ƙasashen Afirka ma inda suke jin suke da Hausawa kusan za a ce dukkan ra'ayin ya zama ɗaya. In ka tsaya ka duba, musamman bara maka misali da nan arewacin Najeriya. Yanzu ba gashi ba? Da musamman wallahi inda a ce za a samu wata ɗaya tsayayyar jam'iyya, a ce yau dukkan majority za mu ce a ƙasar Hausawa ne. Kuma an kasa Najeriya ɓangarori uku zuwa huɗu, a ce yau Najeriya za ta tsaya ta tsaye da Bahaushe. To wani Bahaushe za a zaɓe su za ga ba wani a gare su ba, za ga duk mafi akasari an dai wancan ɗan wancan ƙasar yana gama hannu da shuni kusan shi za a zaɓa.
Alo, yana layi? Ina da mu ɗauki wani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraruwan al'umma, da fatan an wuni lafiya. To barkan ku fa, barkan ku fa, babban baƙo barka fa. Zakari Sadu kai ma barkan ku fa da fitowa. Lalle wannan shiri naku akwai shi da kyau wallahi. Na mutuncin Hausawa ne wallahi, Ubangiji Allah zai taimake mu wallahi, Allah taimake mu.
Amin.
Ni kan da na ga Ciroma a fitowa ai tsoro ma kama ni. Na ce wannan hoton nan ta zaɓi Ciroma gabaki ɗaya, ai Ciroma shi zai zama mana président a Kamaru. To abin da yake bani kuma mamaki ɗaya, yanzu opposants su ya su zage-zage suke yi. Idan aka invite opposant a plateau, ga 'yan RDPC, ga 'yan SDF, ga sauran dai parti, wallahi shi kuma su tsaya su ta zagi, ba su da wani aiki, shi zagin Ciroma, shi zagin Bello Bono. To ni abu ya fi ƙarfi na. Na ce to yanzu opposants su ya su suna faɗa, ya kuma za mu kasance a Kamarun nan? To Ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri. Na gaishe ku da kyau. Jina ku Baba Zura ko ku samu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam baba, mun gode. Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraruwan al'umma, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. To haka ya kasance, alhamdulillah.
To Zakari Sadu, muna gaishe ka da Prezi. Prezi, muna jinjina maka, muna gaishe ka. To fitowar da na yi, wato domin fito in daɗa ƙarin bayani ga magana da na ji wanda Prezi ya yi game da, ya yi maganganu da yawa game da cewa Paul Biya, a'a, ba a ce Paul Biya ne ya yi wani sign décret, babu wani décret da ya yi sign. Wato zamanin Ahidjo, Ahidjo bai dinga ba wa Malam Bahaushe wasu mukamai da sauransu ba. Zamanin Ahidjo babu Bahaushe tsantsa, ba a samu général da sauransu ba, wasu manyan abubuwa wanda yanzu ake da shi, irin da su Baba, Général Baba Sule, su, gashi nan dai mutane da dama sun samu mukami har zuwa yanzu ga aikin 'yan sanda da sauransu da siyasa. Kuma wato dalilin RDPC nan tun zamanin Ahidjo ne da Hausa suka dafa wa Ahidjo baya, kuma da Ahidjo abun da ya ce, ku yarda da wannan mutum. Dalilin da Hausa suke nan haka, Garfawa ɗin nan, an yi bincike a kwanan nan sun fi yawa su ma a RDPC. Da 'yan Duwala su ma, ba sha'anin Hausa kaɗai ba ne, 'yan Duwala ma sun fi yawa a RDPC. Da arewacin Kamaru ma, Grand Nord ma sun fi yawa, domin Grand Nord nan yawancin mutane ba su sani ba, ba wai domin akwai wanda za su sa abun nan, za su yi zaɓe da yawa ba, a'a, kansu a rabe yake. Akwai wanda ba Fulani ba a can, akwai 'yan Kirista, ba Hausawa da Fulani da Bare-bari ba ne kawai a can. Akwai su Gizga, su Tubri, su waye. Wato asalin 'yan arewacin Nord wanda 'yan Kirista ne yawancinsu, mafi yawansu a bayan RDPC su ma suke, saboda su ma mai ƙasa na yanzu ya kyautata musu, domin zamanin Ahidjo su ma ba su da mutane da yawa a gwamnati, su ma sun fito sarari kamar yadda Paul Biya ya fito da Malam Bahaushe sarari. Wannan ake nufi, ba a ce Paul Biya ne ya yi wani sai Hausa suka, a Hausa suna nan a cikin layin 'yan ƙasa wajen 200 ne ko uku da wani abu, sunan Hausa na nan dama a archive tun kafin ma Paul Biya bai ɗau mulki ba, tun Turawa wannan an sani. To dama wannan ne na ce bari in fito in haskaka gaskiyan maganan ɗin. To kun ji yadda abun yake. She na kuma dawowa Zakari Sadu, kila zan kuma dawowa in kuma developing
nawa analyse ɗin. Lokaci ne babu.
To ina gaida babban mai gida Abdullahi Sadu.
To, madalla, za mu ɗauki na ƙarshe ko? Alo, salamu alaikum, mutum na layi? Alo? To, nake ga nan za mu dakatar da wannan shiri. Alo? Salamu alaikum. Alo? To, nake ga a nan za mu dakatar da wannan shiri na yau ɗin nan ƙarfe 10 da minti.
Alhaji Zakari Sadu, barka da warhaka da shugaba Iba Ɗanlami. Gaskiya Zakari Sadu, ka yi babban kamu, ka yi babban kamu. To, mun ji abubuwa, shi lamarin rayuwa komai a sannu. Yau idan aka zo aka ce a Kamaru, duk mai nationalité biyu za a bincike, za a kama shi, ko wanda bai da kaza, za a ci.
Wa yake kira? Jama'a da Allah, ba kira, abin da muke buƙata ba kira ba ne.
Zakari Sadu, kada mu yi alfahari misali da kaza, muna da kaza, muna da kaza, muna da kaza. Mu alfaharinmu dai mu je gaba, mu je gaba. Wannan ma alhamdulillah, amma mu ƙara gaba. Duba da kwanakin baya muna cewa a Kamaru gaba ɗaya ba mu da sarki Sarki premier degré Bahaushe, kaga wannan ma akwai kusan ci baya. A ce kaman Hausawan Kamaru all, a ce a assemblée, a ce muna député ɗaya ne kacal, duk yawancin Hausa a Kamaru. Kaga dai har yanzu dai akwai ɗan ci baya kaɗan. To iya da kyau a motsa. Kamar da shugaba ke cewa kar mu tsaya kullum a adjoint, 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 ya kasance mu tashi, mu tashi, mu ba yaranmu ma courage. Yara suna karatu, suna tashi, kowa ya diplôme, sai a ji an ce ai wannan ubanku adjoint ne, wannan kaza iya ɗan wannan ɗinsu. Amma idan aka tashi, aka motsa, abin zai taimaka, zai taimaka. Amma yanzu ma alhamdulillahi, za a ce Hausawa mai ƙasa ya ba su dama 100 bisa 100. Zan iya ce maka a cikin 100% ya ba su a dama 70%. Tunda kaga muna da général, muna da, iya da kyau. Ka gani? To amma mu ɗaure tsatso, mu sake tashi. Duk wanda muka san namu Bahaushe ne, mu ɗaura masa baya. Kar ya kasance a cikin mu, mu tsakanin mu Hausa muna da ɓaraka na rabuwar kai. Wane kaza ne, wane kaza ne. Kuma iya da kyau mutum ko da Bahaushe ne, ko da mamarsa wani kabila ne, idan aka ce Bahaushe ne, iya da babban kusa, bar shi a Bahaushe ne kawai. To Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kare. Daga dai naku Abubakar Muhammad daga nan birnin N'Djamena. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Amadu nake kiransa ko daga birnin N'Djamena. Mun gode, Allah saka da alheri. A nan za mu naɗe tabarman wannan shirin, shugaba. Ƙarfe 10 da minti 43 mun kawo ƙarshen shiri. Wato mun yi kusan hawa 1 da minti kusan 35. Shugaba, da ƙarshe me za ka yi cewa a gurguje? Kana minti 1.
To, na fari na gode wa duk wanda suka ji mu a wannan tasha Hausa Bakwai. Kuma yanda na faɗi, a duk lokacin da nake buƙata zan kira Hausa Bakwai. A duk lokacin da Hausa Bakwai take da buƙata za ta kira ni, zan zo, za mu yi magana kuma tare da ku. Zan ɗan mayar da amsa guda biyu a wanda suka yi maganan nan.
A gurguje.
A gurguje, wanda ya kira daga ina ne ya ce?
Daga Gabon.
Ya ce ya yi magana da yawa, wai ba ganin mai ƙasa haka, ai ba son mai ƙasa akan ya yi munu. Ku fita wannan cikin abu. In kuna wannan ba inda za ku. Za ku daɗe in kuna jiran mai ƙasar nan ya zo ya muku. Akwai lokacin da ƙasar nan za ta saka doka, in mai ƙasa ya daɗe a ƙasar nan ya yi shekara 10. In kuka yi shekara 10 aka ba ku mutum ɗaya, aka yi mutum ɗaya man da ake kuna ce muna da su général. Mutane sun shiga soja suka yi preuve su. Ba muna da ku ne kuke ganin kuke da shi. Yana zan iya ce kuna da shi? Ku ringa Ina zan ce kuna da shi?
cancanta.
Kun ga su maire, kun ga su député, shi ne muna da shi. Nomination kar ku taɓa ce muna da shi. Paul Biya ba son ku yayi ba, ya ba ku wannan. Ya so shi Kamurnin nan général a aikin da ya yi, a abin da aka ga ya yi, kuna da shi. Na mun yi wani magana nan muke ce ba mu aiki da yawa. Kwanaki na ga bidiyon Général Usaini, Allah ya ƙara masa girma.
Amin.
Da ya fito ya ce a anguwaninmu ana sayar da ƙwaya, mutane da yawa ba su aiki. Mutane suna ganin aiki me, wai don na sa kaya mai kyau, na ci, na ɗan sayar da ɗan telefon a nan ko na samu wani abu shine aiki. Wannan ba aiki ba ne. Ya ce ku riƙe sana'a. Sana'a me? In na riƙe waje da safen na tashi na je na yi wannan na dawo, sunan sana'a. Kada lokacin da Kamaru zai zo ya soma waɗansu abu a nan, a ce me sana'anka, ka fito da sana'an da ba kai ba. Dole ne ka ce chauffeur ko ba jan mota kake ba. Aka ce in ka nuna permis, sha rubuta maka chauffeur, a lokacin ba chauffeur ba ne kai. Iya, akwai sana'an da in an tsayar da mutum an ce me sana'anka zai kasa faɗa, kuma shekara 10 kenan kenan. To Kamaru, ƙasan Kamaru, akwai wanda ya min tambaya manufa na me nake son zama. Ina son zama shugaban ƙasan Kamaru. Ga manufa na, zan yi ƙoƙari, zan roƙi Allah, zan buga. Na fara zuwa, ban san ma sunana zai fito ba, na yi ƙoƙari duka sunana ya fito, sunana ya fito a wanda za su taka wannan wajen. Ba farin ba ne, to Allah ya kai mu wani. Shi nake son gaya muku, da kuma in ƙara ce muku, ai kuna, in kun san Wai Paul Biya zai muku, me yasa kuke jiran Paul Biya zai muku? Yayi wani kabila? Wannan a cikin kanku ne kuke haɗa mutane, a'a, kabila kaza ba su da shi, kabila kaza suna da shi. O'o, abin da za ku yi, ku yi aikin anguwanku, ku sa maire, maire ya ringa aiki. A samana kuna da aiki, kuna nan da maire, ya san maire kaza Bahaushe ne, maire waje kaza Bahaushe ne, maire waje kaza Bahaushe ne, zai ce mutanen nan ma'aikata na, abin da ƙasan Kamaru ke nema yanzu. A tafiyar da muke nan, ma'aikata su ne za su ɗaga communauté su.
Madalla.
Kuma na gode muku da kuka ji mu, na san Allah zai daɗa ɗaga mu a wannan ƙasa namu, domin ya zama da ƙabilanci da yawa yayi yawa. Na gode muku, Allah ya muku albarka.
Madalla, amin, amin. Shugaba, mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya mai da kai Yaoundé lafiya. Insha Allah muna tare da ka a koda yaushe, kamar ka ce nan gidanka ne, idan kana da buƙata sai ka kira kawai, kamar da babban mai gida ya ce, sai mu yi abin da ya cancanta a yi. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Muna gode ma dukkan al'umma da suka ba mu kulawa, wanda suka turo saƙonninsu ta murya, da kuma waɗanda suka kalle mu a faɗin duniya, musamman ma nahiyar Afirka. Haka muka gode ma Adamu Sado, wanda shi ne ke wato bayan waɗannan na'urori, waɗanda suka ba ku wannan damar kallon mu da sauraron mu kai tsaye a wato Hausa Bakwai da kuma Facebook da Instagram da kuma wato YouTube, insha Allah. To jama'a, mun kawo ƙarshen wannan zauren, wato mun gabatar da wannan shirin ƙarƙashin kula babban mai gida shine Abdullahi Sado. Ni Zakari Sado shi na gabatar ke ce da ku, ku huta lafiya, sai wani lokaci kuma insha Allah da wani sabon bako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.